Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ɗan uwa manyan malamai, ɗan uwa ɗalibai, muka yi muna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan katafaren masallaci na Masjid Sahaba da ke nan kan titin Unguwar Rogo da ke ƙarshen kulawar wannan cibiya mai albarka ta Ahlul Bait Sahaba. Cibiyar Ahlul Bait Sahaba ta Najeriya cibiya ce ta saba gabatar da irin waɗannan tarurruka na daura, wa'azuzzuka da mu'tamar a wannan jiha da sauran jihohin Najeriya har ma a ƙasa da ƙasa. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ko cikin ni'imarsa ga mu haɗu domin fara gabatar da ɗaya daga cikin abubuwa na wannan cibiya mai albarka, wanda kuwa ta ke da makon da'awa na jihar Sokoto, wanda za a yi sati ɗaya ana gabatar da wa'azuka da muhadarori a wannan masallaci in Allah ya yarda. Yau ranar Juma'a ita ce rana ta farko da za a fara wannan muhadarori, kuma da kuke gani, kamar da kuke gani, mun gayyato ɗaya daga cikin matasan malamai jagorori na suna a wannan ƙasa, masani fiƙihu wanda yake sananne ne a wannan ƙasa ba tare da wani dogon tsayawa ta aiki ba, Sheikh Abubakar Muktar Yola, wanda ya jagoranci sallar Juma'a ɗazu a masallacin Profesa ake wani, kuma yanzu shi gabatar da lakca mai taken amanar shugabanci a kan talakawa. Bayan nan za a ci gaba da gabatar da muhadarori, kuma alhamdulillah wannan muhadarori sun zama haɗin kai da kuma wani abu da zama tsintsiya maɗaurin ɗaya ga dukkanin malamai masu da'awa a wannan jiha. Domin idan Allah ya yarda gobe da safe za mu sake kasancewa a nan tare da Sheikh Abubakar Muktar Yola, amma da iyaye mata ƙarfe 10 da safe Allah ya yarda. Bayan nan, bayan sallar isha'i gobe za mu sake dawowa wannan masallaci inda za mu saurari shugaban majalisar malamai ta Jama'atu za ta biya wa sunna da ya masa a Jos, Sheikh Abubakar Usman Mabera, da maudu'in zai gabatar suwa mai take riko da sunna da matsayin sa a rayuwar musulmi, wanda Sheikh Idris Garba zai gabatar da wannan zaman, ma'ana shi ne shugabancin wannan zama. Malam Bakir Gurma da Malam Ibrahim Bagarawa da Dr. Mutaka su ne da su ta'aliki wannan jifa ta gobe in Allah ya yarda. A ranar Lahadi insha Allah da safe za mu sake haɗuwa da iyayen al'umma mata a wannan masallaci da safe tare da Profesa Muhammad Mansur NNI ƙarfe 10 da safe Allah ya yarda. Shi ma zai wa ɗan uwa mata nasu wa'azi. Da daddare a ranar Lahadi za mu sake dawowa domin sauraren ɗan a musulunci, inda za mu saurari shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar za su biya wa wata suna da ya kwasa a Kaduna, a Sheikh Imam Umar Mai Damu Shagari, wanda Malam Umar Bagarawa zai jagoranci wannan zama, Malam Abubakar Buhari Kiɗaɗawa da kuma Sheikh Yahuza Shehu da Malam Sidi Esidi suna su tare wannan fefa. Insha Allah a ranar Litinin bayan sallar isha'i shi ma za mu kasance a nan da wani maudu'i mai taken darussa daga rayuwar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, inda za mu kasance tare da Imam Nura na Ta'ala Hausare da kuma Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda Dr. Sani Abdullahi Jos zai jagoranci wannan zama, Sheikh Jilani Kofar Atiku da Liman Abu Huraira da kuma Malam Zaharu Al-Mustapha za su yi ta'aliki a wannan gefen. A ranar Talata in Allah ya yarda za mu sake haɗuwa a wannan masallaci bayan sallar isha'i domin jin maudu'i mai taken hanyoyin dawowa da martaba al'ummar musulmi, wanda Sheikh Malam Muhammad Bello Dan Malam, shugaban Jama'atul Musulmi na wannan jiha, zai gabatar. Prof. Bello Bada, wanda shi ne zai jagoranci wannan zama. Akwai Malam Injiniya Adamu Abdullahi, Profesa Mansur Sa'id, ko mu ce barista Profesa Mansur Sa'id, da kuma Dr. Abubakar Mai Hankali su.
Su za su jagoranci ta'aliki ga wannan fefa. Sai kusa da na ƙarshe, a ranar Laraba insha Allah bayan sallar isha'i za mu sake kasancewa a wannan masallaci domin sauraren darussa daga rayuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A'a wallahi ba ku mai da shi in bata ba ne dama? Eh? Yawwa. Kuskure suka yi, kamata yi tun da ne ba na iya aiki ta zan daban kai in bata.
Bayan sallar isha'i za mu sake haɗuwa a wannan masallaci a darasi mai taken darussa daga rayuwar fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tare da alƙalin malamin jihar Sokoto Sheikh Ahmad Umar Yemele da kuma Imam Sheikh Dr. Mustapha Sidi Attahir, wanda mai girma Modibo Jabo Sheikh Usman Jabo zai jagoranci wannan zama, Sheikh Hassan Hausare, Imam masallacin Anas bin Malik, da kuma Dr. Muawiya Al-Mustapha da Dr. Abubakar Riba za su jagoranci talikin wannan zama. A ranar ƙarshe, Allah ya yarda, ranar Alhamis za mu kasance da mai wuri mai taken Rahmatul lil Alamin, inda za mu ji babban limamin masallacin Abu Hurairah kuma shugaban wannan cibiya Profesa Muhammad Ibrahim bin Ay tare da ƙaninsa Dr. Jabir Sani Mai Hula akan wannan maudu'i, wanda mai girma sarkin malaman jihar Sokoto Sheikh Malam Yahaya Malam Koyi zai jagoranci wannan zama, Profesa Sani Sagir da matashi Sheikh Muhammad Marafa su za su jagoranci ta'alika ga wannan fefa. ‘Yan uwa, ya haƙuri, lokaci ya tafi, amma na karanta wannan jadawalin ne domin ku ji cewa lallai wannan makon mako ne da ya haɗa dukkanin malamai na kowane ɓangare a jihar Sokoto. Kuma wannan shi ne babban manufar wannan wa'azi, domin mu nuna cewa lallai sunna haɗe take a jihar Sokoto, kuma dukkanin abubuwa sun shafi sunna a tare ake yin su. Insha Allah, ba tare da jan dogon bayani ba, a wannan zama muna tare da shugaban wannan zama Sheikh Prof. Muhammad Mansur Ibrahim MNI, tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula shi ne ta'aliki, da kuma Profesa Muktar Bunza, wanda ya kama hanya tun daga birnin Kebbi yana ta hanyar isuwa nan, kowane lokaci insha Allah zai iya isuwa nan. Sheikh Abubakar Muktar Yola shi zai gabatar da wa'azi. Zan ba shugaban zama domin gabatar da mai wa'azi da kuma wa'azin da za a gabatar suwa. Allah Ubangiji ya jagoranci, Allah ya samu wannan taron albarka. Ka a manta gobe a kawo iyali domin su ma saurari Sheikh Abubakar Muktar Yola.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. ‘Yan uwa shugabannin al'umma da suka taru a wannan wuri, wanda na ji kunya ganin wasu da dama da ya kamata mu ɗago su mu yo gaba da su don jama'a su ga fuskokinsu, amma kuma tanadin da aka yi na kujeri a nan gaba bai wadata ba. Amma alhamdulillah, duk wanda ya zo nan bai zo don ya gwadi shi wani ne ba, bai kuma zo don a ce shi gashi ba, ya zo ne domin ya ƙaru, kuma ya akwai abin da zai ƙarar da mutane ya ƙarar da shi. Haɗuwar mu ita kanta ƙaruwa ce. Kuma kamar yadda kuke fahimta, wannan mako kamar an shirya shi ya zama makon da'awar Ahlus Sunna na jihar Sokoto. Shi yasa babu wani ɓangare na Ahlus Sunna da kuka ga babu shi a ciki. To yana da kyau mu riƙa fahimtar junanmu, mu riƙa kusantar junanmu, mu riƙa sauraron junanmu. Da wannan wasu saɓani masu iya kausuwa za su kau, wasu kuma za mu tafi da su lahira. Kuma haka Allah zai gafarta mana dukkan mu shiga aljanna in Allah ya so. To saboda haka muka shirya wannan da fatar Allah maɗauki sarki ya mana muwafaka. Wannan ijtihadi ne daga wurin mu. In Allah ya sa mun yi daidai, muna da lada biyu akan sai mun yi daidai ba muna da lada guda in Allah ya so. To kuma babu wani malami da Allah ya bashi ilimi da bai da wata hikima da za a karu da ita. Haka yana da kyau malamai su kusanci jama'a, jama'a su kusanci malamai su karu da su. Wannan muhadara ta yau da za a buɗe da ita ta zo daidai da lokaci, amma da shugabanci da haƙƙin talakawa. Mun zo kan gaba wadda wasu suna ƙare tenuwar da aka ɗiban masu, wasu suna karɓa.
Shugaban ƙasa da kansa yanzu yana bankwana, ya tattara kayansa duk ya fitar da su daga villa. Zuwa jibi Litinin war haka, to duk wanda adda rai ba shugaba Muhammadu Buhari ne shugabansa ba, wani ne kuma daban. To haka gwamnoni da yawa yanzu, kamar arewa maso yamma, babu gwamnan da zai dawo, duk sababbin gwamnoni ne za su zo, duk tafiya za su yi. Haka 'yan majalisu na jiha da na tarayya, majalisan senatoci kashi 2 cikin 3 duk sababbi ne. Haka su ma reps fiye da kashi 2 cikin 3 duka sababbi ne. Saboda haka muna kan wata gaba da daidai ne mu san menene haƙƙin waɗannan bayan Allah a kanmu, sannan mu kuma me muke da shi muke tsammani na alhuka bisa gare su, ya kamata mu mu'amalance su, ya kamata su mu'amalance mu. Don tattauna wannan maudu'i, ‘yan uwa sun ba da shawara a gayyato fitaccen malami matashi wanda ba so nake in yabe shi a gaban ku ba, na san shi ma baya son haka, Sheikh Abubakar Mukhtar Yola. Ba bako ba ne ga al'ummar musulmin Najeriya, saboda kafafen labarai yanzu, musamman waɗanda na social media, sun riga sun kusanto da malamai kusan a kowane gida. Saboda haka ba buƙatar sai na ce wani abu a kansa. Fatar da nake, Allah maɗauke sarki ya masa muwafaƙa, ya daidaita harshensa, ya sa ya faɗi abin da daidai, ya sa mu kuma abin da za a faɗa ya zama mai amfani gare mu, ya zama hujja gare mu. A karamakallah, muna maka maraba da zuwa, kuma muna godiya ga Allah ta'ala da ya kawo mana kai lafiya. Yadda ka iso lafiya kuma Allah ya sa mu amfana da kai, kuma ka koma cikin iyalanka lafiya. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Sokoto, kuma wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba. Muna fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya sa haɗuwan ta zama haɗuwa ta alkhairi. Kamar yadda malaminmu Dr. Muhammad ko Professor Muhammad Mansur Sokoto ya gabatar cewa an bani topic ne magana akan amanan shugabanci da haƙoƙin talakawa. Kuma insha Allah ba zan fita daga maudu'in ba. Kuma yanzu daidai ne a yi magana akan irin waɗannan abubuwa, saboda wasu sababbi ne za su karɓa galibi domin su ji wani haƙƙi ne ya rataya a kansu na talakawa. To abubuwa suna da yawa akan maganan shugabanci, kuma na sani lokaci ba zai bayar a faɗi komai da komai ba, amma insha Allahu zan ɗan tsinto mana wasu abubuwa wanda suna iya ɗabbaƙuwa a halin da muke ciki yanzu. Abubuwan da ban faɗa ba, ga Prof yana nan, insha Allahu sai ya ƙara mana bayani. Da farko dai mu san cewa shugabanci lalura ne, wajibi ne a cikin al'umma. Mutane bai yiwuwa su rayu rayuwa wanda take mai tsari kuma ya zama babu shugabanci a cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban al'ummarsa, shugaba na wancan zamani. Kuma daga ran da Allah ya karɓi rayuwarsa, sabai suke tattaunawa ya kamata ya karɓe shi, wa ya kamata ya zama khalifa. Haka aka dinga tattaunawa har aka zaɓi sai na Abubakar ya zama shine khalifansa tun kafin abun ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sa Umar, bayan sa Uthmanu, bayan sa Aliyu, da sauran dai daula abun nan, daula Umayya, daula Abbasiya, Fatimiyya, har zuwa daula Uthmaniyya, har zuwa lokacin da aka raba duniyan ta zama duwailat, wato ƙasashe wanda suke daban-daban, aka kakkasa duniya. Kuma har shugabancin ya zama kowace ƙasa tana da shugabanta, wanda wannan ɗin ya kawo rauni sosai abin da ya shafi harkan wato ainihin shugabancin al'umma, wanda da a wuri ɗaya ake karɓowa, ake karɓan umarni da hani. Yanzu ya zama kowane jama'a, kowane ɓangare suna da nasu wato ainihin shugabancin. To sai zama na wasu shugabannin ba su san ma menene shugabancin ba, ko ba su cancanci shugabancin ba, ana ba su. Li kulli jama'atin fina imamun walakin jami'a bila imami. Kowace jama'a suna da ainihin nasu shugabannin. To wannan lalura ne, sawa'un shugabannin ko da a ce nagari ne ko ba nagari ba, suna da amfani. Shi yasa musulunci Ya wajabta a musu biyayya ko da azzalumai ne, saboda rashin yi musu biyayya zai kawo tashin hankali, zai kawo hayaniya a cikin al'umma. Kuma idan an ce a zauna babu shugabancin, to kuma fa bara a zauna lafiya ba. Duk yanda muke ganin abubuwa sun taɓarɓare, to inda babu shugabancin sai sun fi haka taɓarɓarewa. Da sai mutum ya rasa inda zai shiga, ko ya rasa inda zai ajiye dukiyarsa ko iyalinsa. To babu yanda za a yi a rayu ba tare da shugabanci ba. La yasluhu nasu fawdan la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu. Mutane ba zai yiwu rayuwansu ta yi tsari ba tare da shugabanci ba. Idan kuma waɗanda ba su san mene shugabancin ba suke shugabantan al'umma, to kamar babu ne. Sadaka dole ne a sani cewa shugabanci lalura ne a cikin al'umma. Babu wanda yake inkarin wannan, duk masu hankali sun yi ittifaki akan wannan. Shugabanci lalura ne a cikin al'umma. Addini kuma yana ƙarfafa maganar shugabanci, kuma akwai dokoki da ƙa'idodi da ya sa a harkan shugabanci. To shugabanci amana ne, shine ɓangare ɗaya na laccata, amanar shugabanci. Tunda shugabanci ya zama addini, to kuma ya zama amana. Ma'ana wajibi ne shugaba ya san cewa Ubangiji ta'ala ya damƙa masa amanan al'umma, ya san muhimmancin abin da yake ɗauke da shi, ya san cewa Ubangiji ta'ala zai tambaye shi wannan amanar ranar alkiyama idan bai sauke ta ba. Ya gudanar da shugabancinsa a bisa tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ko ba haka ba, to ko shakka babu Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzala su ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa akwai abin da aka bashi ya kula da shi, kuma kowa za a tambaye shi ranar alkiyama ya kula da wannan abun da aka bashi shugabancinsa ko bai kula da shi ba. Yace shugaba shi ma an bashi kula da talakawansa, kuma za a tambaye shi ranar alkiyama ya kiyaye haƙƙin talakawan, ya riƙe amana ko bai riƙe amana ba. Abu Dharr radiyallahu anhu ya ce wataran na gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare har gari ya waye, muka yi ta hira da shi, muka yi ta hira da shi. Yace sai na ce ya Rasulullahi amirni, ya Rasulullah ka bani shugabanci mana. Sai manzo sun ya ce masa innaha amana wa innaha khizyun wa nadamatun yawm alqiyamati illa man akhazaha bihaqqiha wa adda allazi alayhi fiha. Yace Aba Dharr, shugabanci amana ne, kuma shugabanci kaskanci ne da nadama ranar alkiyama, sai wanda ya karɓi shugabancin a bisa cancanta, sannan kuma ya ba da haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora masa na talakawa. Shugabanci amana ne, ma'ana in ka sa ha'inci ko zalunci a ciki, Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Sannan kar ka karɓi shugabanci sai in ka cancanta, ka kai ka karɓa, sannan sai ka karɓa. Idan ka karɓi shugabanci ba tare da ka cancanci shugabancin ba, to ka ci amanar Allah, ka ci amanar al'ummanka. Menene cancantan shugabanci? Shine ya zamana kana da amana kuma kana da ƙarfin da zaka iya gudanar da shugabanci. Shine inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Mafi alkhairin wanda zai shugabanci shine ya zama amincacce kuma mai ƙarfi. Idan kana da amana ba za ka zama azzalumi ba. Idan kana da ƙarfi na gudanar da shugabanci ba za a samu azzalumai a ƙarƙashinka wanda za su yi zalunci ba. Za ka yi kwarjini a cikin al'umma, za a bi umarninka, za a hannu daga abin da ka hana. So shugaba ana so ya zama mai ƙarfi. Shi yasa wata riwayan da Abu Dharr, a wani hadisin da Abu Dharr ya ce wa manzo sama ala tasta'miluni ya Rasulullah, ya Rasulullah ba za ka bani shugabanci ba. Ya ce ya Abu Dharr, inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la ta'ammaranna ala ithnaini wa la tawallanna mal yatimi. Yace ya Aba Dharr, kai ina ga kana da rauni. Ai ba raunin imani yake da shi ba, shi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rauni ne na gudanar da shugabanci. Yace kuma ina so maka abin da nake so wa kaina, kar ka yadda ka shugabanci ko da mutum biyu, ko mutum biyu. To in ka san ba za ka iya ba, ko mutum biyu kar ka shugabanta. Yace kar ka jibinci dukiyar maraya. To kaga wani abubuwa ne masu haɗari da shugabanci da riƙe dukiyar maraya. In ka san kana da rauni kar ka karɓa.
Saboda haka idan ba ka san baka cancanta ba, to kar ka karɓi shugabanci. To amma da shugabancin ya zama ana neman duniya ne kawai da shi, ba haƙoƙin ake duba ba, ba amanar ba, to kowa da kowa ma zai nema, sai dai idan mutum ya rasa. To saboda haka dole sai da cancanta. To tun a farko kenan in baka cancanta ba ka nema ko ka karɓa, to ka ci amanan Allah kuma ka ci amanan al'ummanka. Sannan kuma baka kuɓuta, manzo sun ya ce kaskanci ne da nadama, sai ka yi da na sani me yasa baka yi shugabancin ba, sai bayan ka karɓa da haƙƙin kuma sai ka ba da haƙƙin shugabanci, sai ka ba da haƙƙin talaka wanda za mu ambaci wasu daga cikinsu. To kenan ko ka cancanta ɗin ka yi abin da ya dace? Idan baka yi abin da ya dace ba, to ka sani cewa ka ci amanar Allah kuma ka ci amanar al'umma. Domin za a ɗauki ragaman al'umma ne a baka da dukiyoyin al'umma. Kai ne mai cewa a yi, kai ne mai cewa a bari. Saboda haka idan ka zalunce su ko ka ha'ince su, Allah zai tambaye ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun bihim illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa ko wani mutum da Allah ta'ala zai bashi shugabanci na al'umma sannan ya mutu yana mai musu alghush, yana mai ha'intansu, yana lulluɓa musu abubuwa, face Ubangiji subhanahu wataala ya haramta masa aljanna, bai zai shiga aljanna ba. Me algush? Shine ka bar yanar da mai kyau ka ɓoye mara kyau, ko ka haɗa mai kyau da mara kyau duk a matsayin mai kyau ne. To don a shugabancinka za ka ba da kwangila, ka nuna kana yi wa mutane aiki, amma ka ninka kuɗin, rabin kuɗin ya dawo aljifunka, kaga wannan algush ne. To Allah ta'ala ce ba za ka shiga aljanna ba. Allah sai ya tambayi mutum akan wannan. Da yawa akwai abin da shugabanni suke yi a zahiri sai su nuna suna yi wa talakawa aiki ne, amma kuma suna yi wa kansu aiki ne. Saboda haka shi yasa zaka ga wani lokacin ba damuwar talakawan ake dubawa ba, sai a dubi wani abu kaga ana ta kashe kuɗi, kuma ana cewa ba kuɗi, sai kaga ana ta kashe kuɗi a wasu ɓangarorin saboda wancan ɓangarorin ya fi samu. Saboda haka sai kaga a zahiri ko ake yi wa, amma a baɗi ne kuma kansu suke yi wa. To kaga wannan algush ne. Manzon sun ce duk wanda yake yi wa talakawansa algush, to Allah ya haramta masa aljanna. Saboda haka idan zaka cuci talaka, zaka ci kuɗin gwamnati, zaka zo ka dinga ɗiba a jifin gwamnati ta hanyar wayo, ko kuma ba ma wayon ba, direct irin yadda ake yi da, duk da yanzu abubuwa akwai ɗan matakai ta wayo-wayo, to ka sani cewa kana musu algush kuma ka ha'inci al'ummanka. Kuma wannan dukiyan ba za ta yi albarka ba. Domin hadisi ya tabbata a Musnad na Imam Ahmad, wani mutum ya ce wa manzo Allah sassama ya shiga wajen Hamza, sai suka tattauna akan abin da ya shafi lamarin duniya. A kawo wannan a tattauna, a kawo wannan a tattauna. Shikenan sai manzo sama sai ya ce inna dunya khadiratun hulwa, man akhazaha bihaqqiha burika lahu fiha, wa rubba mutakhawwidin fi mali llahi wa mali rasulihi sallallahu alaihi wa sallam lahu an-naru yawma yalqa Allah. Bayan sun tattauna sai manzo Allah ya ce ai duniya kore ce kuma mai daɗi. Wato akwai wasu abubuwa na ado a duniya wanda za su baka sha'awa. Idan ka kalle su sai ka ga akwai abun sha'awa, za su burge ka. Kuma wasu abubuwan suna da daɗi a duniya, duk da cewa ɗan daɗin kaɗan ne an kwatanta da lahira. To tunda ba lahiran muka je muka leƙa ba, ba ma ganin ƙanƙantan abun, muna ganin girman abun. Amma Allah ta'ala ce ɗan jin daɗi ne kaɗan. Sai ce to wanda ya ɗauki ya karɓi abun duniya da haƙƙinsa, Allah ta'ala zai sa masa albarka a ciki. Ka tsaya iya albashinka, estakwal ɗinka, sitting allowance ɗinka, da abubuwa wanda yake na haƙƙinka, furniture allowance ɗinka wanda aka tsara wannan dama naka ne, sai Allah ta'ala ya sa maka albarka a ciki. Sai ka ga abinda miliyan 1 take yi mara albarka, kai kuma 100,000 sai ta yi maka wannan abu. Abinda wani zai kashe 50,000 kafin ya ji daɗi, kai kuma irin wannan abun sai ka kashe 10,000 kuma ka ji daɗin abun, ka fi shi jin daɗi, saboda albarkan da Ubangiji ta'ala ya sa a dukiyarka. Kuma rayuwar da za ka yi don halal kake ci, to tana da bambanci da in kana cin haramun. Duk mai cin haramun, to rayuwarsa fa rayuwa ne cikin shakka da fargaba da ƙuƙunan zuciya da wasu matsaloli wanda wannan abun ne ya jawo masa, amma shi bai zai iya ganewa ba. Amma duk wanda halal ya tsaya a kanta, to za ka ga ɗan abun da yake da shi ɗin sai Allah ya masa albarka.
Idan riga ne ya sa ta 5,000 ko ta 2,000, sai ka ji yana jin daɗin ta, wani kuma ya sa ta 100,000 amma baya jin daɗin ta. Idan mota ne haka, idan abinci ne sai ka ci na 500 ka ji daɗin sa, wani kuma ya ci na 10,000 ma bai ji daɗin abincin ba, saboda albarkan da Allah ta'ala ya sa. Manzo Allah sallallahu ya ce da yawa masu kutsawa cikin dukiyar Allah da dukiyar manzo Allah sallallahu, wato dukiyar baitul mali, wutar jahannama ne makomarsu ranar da za su haɗu da Allah. Saboda haka kenan duk wanda ya ci amana, yake sata ko yake wawushe dukiyan jama'a ko ba musu abin da ya kamata, kansa kawai ya sani, ko daga shi sai 'ya'yansa sai jama'arsa, to ya sani ranar alƙiyama wutar jahannama tana jiransa. Saboda haka kuma ya ci amanar Allah, ya ci amanar al'ummarsa. To wannan shine abin da yake jiran mu, yake jiran ainihin shugabanni. In ko baka yi kuma kai sakaci, baka da ƙarfi, baka tsaya ba, to nan ma sai a yi zalunci. Saboda haka dole sai kana da ƙarfin da zaka iya riƙewa. Wannan shine ka cancanci shugabanci kuma ka sauke wajibin da Allah subhanahu wataala ya ɗora. Haƙoƙin shugabanni, abin nan talakawa akan shugabanni, haƙƙi biyu ne, sai dai ana iya ƙarin bayani a kansu. Haƙƙi biyu ne. Haƙƙi na farko shine kula da maslahan addinin talakawa. Haƙƙi na biyu kuma kula da maslahar rayuwansu. Wannan shine abin da ya zama wajibi akan talaka, abin da akan shugaba na talakawansa. To amma wannan ɓangaren da ya fi komi mahimmanci shine kula da maslahan addini. To za ga da yawa kuma shugabanni sun yi watsi da shi. Dole a tsaya a tabbatar da tauhidi a ƙasa. Dole a tsaya a ga ba a ɓarna, ba a shan giya, ba a sata, ba a shan ƙwaya, ba a ta'addanci, ba a zudda jinanin wato ainihin mutane. Dole a tsaya a ga cewa an kare tauhidi, ana tsaye da sallah, ana ba da zakka, ana yin duk abin da Allah ya wajabta na addini, kuma ana nisantan abin da Allah ya haramta. Wannan haƙƙi ne na shugaba ya tsaya akan wannan, ya tabbatar da an yi wannan, sannan sauran abubuwa kuma na maslahar rayuwa sai su biyo baya. Amma su kansu talakawan ko ba su san da wannan haƙƙin ba, ko ba wannan haƙƙin ne ya dame su ba. In kaga talaka yana tada jijiyoyin wuya, to an taɓa maslahansa ta rayuwa ne, ko ba ba shi haƙƙinsa na maslahar rayuwa ba. Amma na addini ba za ka ga an tada jijiyoyin wuya a kansa ba. Sannan idan addini bai tsaya ba, ai ba amfani tsayuwar duniyan. Saboda haka addini shine a gaba. To duk mutum mai imani wanda ya fahimci addini, to ya ga addininsa na tafiya shine babban nasaransa. To shugabanni ko suna da gudunmuwa sosai wajen abun da ya shafi wato addini ya tafi a daidai na al'umma. Shi yasa aka ba su daman da su tsayar da haddi, da su tsayar da haddi, da su yaƙi don a tabbatar da tauhidi. Duk wanda ya yi abun da za a masa haddi, a masa haddi. Saboda me? Saboda a kau da ɓarna a bayan ƙasa. Kuma wa'annan abubuwa da ake na ɓarna wanda suka shafi addini su ne suke haifar mana da duk matsalolin da muke samu na shugabanci. Idan talakawa ba su ji tsoron Allah ba, to shugabanni ya za su yi su ji tsoron Allah? Idan talakawa ba su tausaya wa kansu ba, to taya shugabanni za su tausaya muku? Saboda haka kula da maslahan addini shine a gaba, sannan maslahar rayuwa. Ubangiji ta'ala ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Wato shugabanni su ne ko mutane na gari su ne wanda in muka ba su dama na shugabanci a bayan ƙasa, za su tsaye da sallah, za su ba da zakka, za su kuma yin umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan wato ainihin ayyuka. Allah ta'ala shine wanda yake ba da sakamako na kyakkyawan ƙarshe, shine wanda ƙarshen al'amura suke hannunsa. To abu na farko, tsaye da sallah. Ba abin da yake na zahiri wanda shugaba ya waje bai kula da shi kamar sallan talakawansa. Shi tauhidi da aƙida yana zuciya ne, in ta gurɓace ma ba lalle wani ya sani ba, amma in ba a sallah dai sani, in ba a sallah dai sani. Kuma sallan nan ita ce shine ginshiki na biyu a addinin musulunci, shi yake tabbatar da imanin mutum. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar. Alƙawari na da al'umma na sallah, duk wanda ya batta ya kafurta. Kuma sallan nan da za a tsaye da ita yanda ya dace, da khushu'inta, rukunnanta, wajibabbunta da khushu'i, kowa in ya tsaye da sallan nan tsakaninsa da Allah yake yi, da duk abubuwan da muke kuka a kansa na ta'addanci da ƙwace dukiyoyin jama'a da ɓarna da ake duk da sun tafi. Saboda Allah ta'ala ce inna salata tanha anil fashai wal munkar.
Sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. In bata hana ka ba, to baka tsayi da ita yanda ya dace a tsayi da sallan ba ne, baka yi ta yanda ya kamata ba. To shugabanni da za su kula da wannan, duk abubuwa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa na ta'addanci da ɓarna da ake da saɓon Allah da abubuwa marasa kyau, duk da an rabu da su. Saboda haka kenan rashin tsayi da sallah yanda ya dace yana ja mana matsaloli da yawa. Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta Malik, sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da yake khalifa yana aika wa gwamnoninsa ya ce inna ahamma amrikum indi as-salah wa man hafizaha wa hafaza alaiha fa huwa bima siwaha afas wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha abaya'u. Ni ya ce ni abun da yafi komai muhimmanci a wurina gwamnoni na wanda za ku kula da shi na talakawa shine sallah. Saboda duk wanda ya kiyaye sallah zai kiyaye sauran dokokin Allah. Wanda kuma ya walakanta sallah to zai iya walakanta komai. Amma za ka kai shugabanni ba damu da sallan al'umma ba, wannan ma ba ta shi ake yi ba. Wani ma shugaban ne baya sallan ma, shi kansa ma bai damu da sallan ba, bare ya tsaya ya kula da sallan al'umma. Kuma inda ana tsaye da ita yadda ya kamata din, a karantar da al'umma su yi ta yadda ya dace, to da ta kau da barna da yawa. Shi yasa sai na mare yake ga gwamnoninsa sallah, ko kula da sallan talakawa. Don duk wanda ya kiyaye sallah to zai kiyaye sauran haƙoƙa, zai kiyaye sauran abubuwan da aka wajabta masa. Wanda ko bai damu da sallah ba to kowace barna zai iya yi. Wannan shine na farko. Na biyu, ba da zakka, zakkan al'umma. Wannan haƙƙi ne na bayin Allah. Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim. So da haka haƙƙi ne na talaka, za a karɓo a wajen mawadata a bawa talakawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu lokacin da ya aika Mu'az bin Jabal zuwa ga Yaman, innaka sata'ti qauman min ahli alkitab falyakum awwalu ko awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zakah. Kaga abubuwa ne na rukunin musulunci. In ka je wajen Yaman zaka samu Ahlul kitabi, ka kira su zuwa ga tauhidi. Wa in hada'uka lidhalika fa'alihum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. In sun tsayar da tauhidi to ka sanar da su cewa akwai salloli guda biyar. In sun yi wannan ka sanar da su da cewa akwai zakka. Sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ka gaya musu akwai zakka wanda ake karɓa daga fakirai a miyarwa talakawa. To manzo sama yana da wanda yake aikawa su je su karbo zakka, kuma haka shugabanci ya kamata. A je a lissafa dukiyar mutum, shanunsa, a lissafa a fidda zakka. To wannan zakkan nan idan da za a tsaya a kanta ita ma za ta rage barna da yawa. Masu kuɗi da yawa ba sa fidda zakka. Saboda me? Saboda ba a tsaya a kansu an ce su cire ba. Wani ko ba don tsoron Allah ba zai cire saboda tsoron hukuma. To kuma da talakawa za su wadata. Wataƙila wani bayi da shi ne shi yasa yake sata ko yake fashi da makami, idan yana da shi ƙila bai zai yi ba. To shugabanni shu za su tsaya akan wannan, su ga cewa mawadata suna cire zakka, suna ba da zakkan dukiyoyinsu domin talakawa su wadata. Abu ne ake karɓa daga mawadata a miyarwa talakawa. Abubakar radiyallahu anhu ya yaƙi waɗanda ba sa ba da zakka. Har sai na Umar radiyallahu anhu ya ce masa, ya zaka yaƙi mutanen da suke cewa la ilaha illallah? Bayan manzala sama ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Idan sun faɗi la ilaha illallah sun kiyaye jinanansu da dukiyoyinsu, ya zaka yaƙe su? Manzon sai na Abubakar ya ce az-zakatu min azami huquqiha. Zakka na daga cikin manya-manyan haƙƙin la ilaha illallah. Yace wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunahu ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltum ala dhalik. Da za su hana ni dan ƙaramin akuya wanda ake suke barwa a zamanin manzon sama, da sai na yaƙe su akan wannan. Suka tattauna, sai na Umar ya gane cewa lallai abunda sai na Abubakar ya faɗa gaskiya ne. Yace fa sharaha Allahu sadri bima sharaha bihi sadr Abi Bakar fa alimtu annahu alhaq. Allah ya yalwata kirjina na gane cewa gaskiya ne Abubakar yake faɗa. Kuma aka yaƙe su. So da haka idan sun yi tawaye suka ce ba za su cire ba, za a iya yaƙan su, musamman sun fito da makami. To kaga wannan duka kuma ƙwacewa talaka haƙƙinsa ne. Yawa in an karɓan ba shugabanni ne za su cinye ba, talakawa ne za a bawa haƙƙinsu ne. So Ubangiji ta'ala ya ce wa manzon sama khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim. Ka karɓi sadaka daga dukiyan talakawanka wanda zaka tsarkake su da ita. Ita talaka abin nan sadaka tsarkake dukiya take da rai.
Duk mai ba da zakka to zai ji yana da tsarkin zuciya, kuma dukiyansa za ta tsarkaka, don dauɗa ne ake cirewa. Shi yasa manzala sama baya cin zakka saboda dauɗan dukiya ce. Ahlul Baiti ba sa cin zakka saboda dauɗan dukiya ce. Kaga kenan in ka cire zakka ka tsarkake dukiyanka, kuma Allah sai ya sa albarka a ciki. Shugabanni su tsaya akan wannan, taimakon masu kuɗin ne kuma taimakon talakawa ne waɗanda za a bawa zakka. Kuma abu na gaba shine umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. Wannan ba abin da ke gyara al'umma kaman karantarwa da wa'azi da umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Ba za a ga abin da ya kamata yi a bari ba, a bar shi kuma a bara yi magana ba, ko abin da bai kamata yi ba ana yi, a dole a tsaya akan wannan. Ba abin da ke gyara al'umma kamar haka. Saboda haka shugabanni wajibi ne a kansu su kula da talakawansu, in sun yi abin da ba daidai ba su ce abu ba daidai ba ne, in sun yi abin da yake sun bar abin da yake daidai ne su ce a'a ya kamata a yi kaza ko dole a yi kaza. Har ma a naɗa hisba, shine amrun bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Saboda haka a duk abin da aka bari wanda yake mai kyau ne, alheri ne a cikin al'umma, a ce a yi shi, in ya bayyana ba a yi. Abin da yake kuma mummunan abu ne a tsawatar a hana, in ya bayyana ana yi. To wannan shine ainihin umarni da kyakkyawan aiki. Kuma wannan umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka ba abin da ke gyara al'umma kaman wannan. An hana fashi da makami, an hana kidnapping, an hana shan giya, an hana abubuwa da yawa, sata da zina, wanda wannan barnan shine yake bin mu yake jawo mana masifa. Duk ko kai baka yi, in masifan ta zo sai ta hada da kai. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To za ku ji tsoron fitina in ta zo ba iya wanda ya jawo ta wato ainihin take abun nan ba, take fadawa ba. Ta ummu saliha wa taliha, mutanen kirki da mutanen maza duk suna fadawa. To da wannan ne yake nuna cewa wallahi zaman lafiya da ake nema a ƙasar nan da kwanciyar hankali, wallahi ba masu ba da gudunmuwa kamar malamai masu wa'azi. Su ne suke umarni da kyakkyawan aiki, suke hana munana. Kuma duk wanda ya karɓi abin da malamai suke kira zuwa gare shi, akwai tsoron Allah a tare da shi ne, ko a ina zai daina wannan abun. Amma in don bindiga ne ko tsawatarwar hukuma, to in bindigan tana wajen ko hukumar na wajen bai zai yi ba, amma in ya koma gefe kuma zai yi. Har ma yayi shiri ma kile zai fi ƙarfin hukumar ma. Amma cusa imani da ake yi wa mutane da sa musu tsoron Allah a zukatansu shine kawai zai magani wannan abun 100%. Shi yasa za ka ga duk wanda ba suke wannan ta'addancin, ko dai jahilci ko rashin tsoron Allah. Mutum son zuciyansa, babu tsoron Allah, ba zuwa inda ake karatu, ba sauraron malamai, shikenan sai zamana zai iya yin abun saboda son zuciyansa, ko kuma jahilci ma barna yake shi kuma yana ganin abu ne mai kyau. Yana kashe al'umma ƴan uwansa musulmi, amma gani yake jihadi yake, shi lada ma zai samu, shahada zai yi, saboda jahilci. Saboda haka malamai su ne masu ba da gudunmuwa. Ya kamata kuma shugabanni su san da wannan, su ƙarfafa malamin wajen wannan gudunmuwa, domin taimakon su suke yi. Idan gari bai zauna lafiya ba, sarkin ma bai isa ya zauna. Idan jiha bata zauna lafiya ba, gwamna yana cikin tashin hankali. Haka nan ƙasan za ta yi zafi wa kowa. Zaman lafiya shine yake jawo shugabanci a cikin kwanciyar hankali, kuma shi zai sa al'umma hankalinsu ya kwanta, har su yi wa ma shugabannin biyayya. To wannan babin yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Idan shugaban shi bai zai iya ba, ko ba malami ba ne, bai zai iya umarni da kyakkyawan aiki ba, bai zai iya hana munanan ayyuka ba, kila bai zai gane abubuwan ba ma, to lallai ya wakilta malamai ko a ƙarfafa malamai waɗanda za su yi wannan. Su ne masu tarbiyan al'umma, su ne masu tusawa al'umma imani da tsoron Allah a zukatansu, abin nan da wa'azin da suke da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan babban haƙƙi ne, dole ne shugaba ya tabbatar da akwai umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka a cikin wato ainihin talakawansa. Ana kafa wasu hukumomi don kau da wasu ɓarna. Yanzu kamar abin da ya shafi maye, abubuwa na maye, akwai hukuma da aka naɗa wanda take kula da wannan ɓangaren. To amma abin mamaki sai ka ga wasu wanda aka naɗa ɗin aka ba su aikin wannan abun, sai ka samu su ma 'yan shaye-shaye ne da yawa.
Yanzu ni akwai wani wanda yake gaya min wai ɗansa wallahi shaye-shaye sa yayi yawa, yana nema masa aikin abin nan NDLEA ko? Wai yana nema masa wannan aiki. To in an bashi me zai yi? In ya ƙwace ƙwaya sai ya je ya sha. Yana kwacewa sai ya sha. Shi yasa akwai diloli a cikin su masu sai da ƙwayan. Sai ga mutum idanunsa sun yi jaja zur, bakin sa yayi baki, kuma wai mai kama ƙwaya ne, ya tsare mota yana binciken ƙwaya. To kaga wannan akwai matsala a ciki. Dole wannan ɓangaren sai an samu shugabanni tsayayyu wanda za a tabbatar da duk wanda zai wannan aikin ba dan ƙwaya ba ne. To haka duk wanda zai tsaro kar a yi sata ya zama ba barawo ba. Amma wasu za ka ga da su ake haɗa baki su jami'an tsaron a yi sata. Lokacin da ake fashi da makami kafin Boko Haram ta fito, kasa 'yan fashi da yawa sun shiga Boko Haram. Saboda da suna ƙwace dukiyan jama'a, ana cewa suna ta abin nan haramun suke yi. To sai ga inda ake ƙwace dukiyan jama'a da sunan addini, sai suka je suka fada. To kafin wannan za a zo a tare hanya, a wuce jami'an tsaro a hanya. A tare hanya, mota ta juya ta ce ana fashi a gaba, amma ba za su je wannan wurin ba. Sai bayan an tafi sai kaga an zo. To kaga akwai waɗanda suke haɗa baki da 'yan fashi. Akwai wanda suke haɗa baki da ɓarayi. Za a kamo ɓarawo, idan an rasa mai belinsa sai a ce ya yi belin kansa. Idan kuma bayi da kuɗin belin kansa ɗin sai a ce to ya yi belin kansa bashi. An baka beli 20,000 ka kawo nan da kwana 2, a ina zai je ya samo kuɗin? Sata zai je. Wallahi ana yin wannan. Masu ƙwacen waya. Masu ƙwacen waya, har na gaya wani CP, wani commissioner of police, na ce fa ga abin da yake faruwa. Ana ba da belin wa'innan yaran, sannan kuma belin ma har bashi ake bayarwa. To ina zai je? Zai je kwato wata wayar ne ya je sai da ita ya zo ya biya. In an kamo shi kuma bai biya ba, shikenan an zo sai su ce to dama fa muna bin ka bashi ka sani baka biya ba, to yanzu ya za a yi? To shikenan yanzu nawa zan biya wannan ma? Sai a haɗa lissafi. Sai ran da ya je wani satan kuma sai ya zo ya balance. To shi yasa ai sun shiga wurin sun tsira kenan. Sai na ce bai kamata ana ba da belin su ba. Sai ya ce mini a to ai malam, idan an haɗa su da manyan barayi za su zama manyan barayi su ma, gara dai a dinga ba da belin su, ai iyayen nasu za su gaji su bari. Yaushe za su gaji su bari? Yara na iya belin kansu. To kaga dole sai an ɗan irin wannan matakin. To wannan haƙƙin dole ne a tsaya a kansa. Kuma yanzu mu ba abin da muke so a shugabanci sama da zaman lafiya, sama da cire wa'innan ƙazame-ƙazamen abubuwan. Umarni da kyakkyawa ake da hana munana, a kafa doka kuma a tsare ta kuma a aiwatar da ita. Sannan daga cikin haƙoƙin wato ainihin talakawan, dole a kula da kowane ɓangare suna ba da haƙƙin Allah, suna nisantan abubuwa na sabon Allah, suna kuma bin umarnin Ubangiji subhanahu wataala. Sannan shashin su kuma yana bawa shashin su haƙƙi. Idan wani zai cuci wani a ƙyale, to kuma ba a bawa talaka haƙƙin ba. Da wanda ya cutan da wanda aka zalunta duk ba a ba su haƙƙinsu ba. Don manzo sama ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko azzalumi ne ko kuma wanda aka zalunta. Sabai suka ce nansuruhu mazluman wa fa kaifa nansuruhu zaliman? Idan shi abin zalunce shi mun sani yadda za mu taimake shi mu kwato masa haƙƙinsa. To in shi azzalumi ne fa, manzo sama ya ce ku kama hannunsa ku hana shi zalunci. Saboda haka duk wanda ya ci haƙƙin wani a cikin talaka, shugaba ya ƙwace masa haƙƙinsa. Sai na Abubakar daga cikin huɗubarsa da ta shahara shine wadha'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhudha lahu haqqahu wal qawiyyu fikum da'ifun indi hatta akhudha al-haqqa minhu. Mai rauni a cikin ku ni yana da ƙarfi a wurina sai na ƙwace masa haƙƙinsa. Mai ƙarfi ko mai rauni ne a wurina sai na kwato haƙƙin wani daga wurinsa. Saboda haka ba wanda ya fi ƙarfin hukuma ko? Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Babu gagararre sai bararre, haka suka ce, wai sai wanda aka bari shine gagararre. Saboda haka sai dai idan an yi soko-soko kuma komai yana iya faruwa. To kaga su kansu talakawan suna zaluntan junansu, sai idan wato hukuma ta tsaya ta hana zalunci a tsakanin talakawa bayan ba da haƙƙin Allah, to sannan nan ne an ba su wato haƙƙinsu. Umar bin Abdul Aziz khalifa ne shahararre, da ya karanta wannan ayan alladhina in makkannahum fil ardi zuwa ƙarshe, sai ce ala unabbi'ukum bima alal wali min zalikum an yu'akhidhakum bi huquqillahi alaykum wa an ya'khudha li ba'dikum min ba'din wa an yahdiyakum lillati hiya aqwamu mastada'a. Yace abin da ayan take nufi shine shi shugaba Ya riƙe hannun talakawansa, ya ɗora su akan haƙoƙin Allah, su ba da haƙoƙin Allah. Sannan kuma ya ɗora su akan shashinsu, su ba da haƙƙin shashi. Kar ka yadda wani ya zalunci wani a ƙarƙashin mulkinka. Ka tsaya tsayin daka, in an kamo shi a masa hukuncin da ya dace da shi. Akwai kes ɗin da ba a ba da beli, amma sai ka ga ana ba da belinsa. Shi yasa ɓarnan ba ta gushewa, koyaushe ana cikin ɓarna. Yace kuma ya shiryar da su a tafarkin da ya fi dacewa. To saboda haka wannan haƙƙi ne na shugaba. Sannan abu na gaba, dole shugaba ya zama mai adalci a cikin al'ummarsa. Wannan adalcin shine babba. Idan ba adali ba ne, ba zai ba wa talakawa haƙƙinsu ba, ba zai zalunce su ne. Duk wanda yake da haƙƙi akan shugaba, dole shugaban ya sauke wannan haƙƙin. Kuma sannan kar ya fifita wasu akan wasu cikin talakawansa. In wannan ya laifi, shi ba za a masa hukunci ba, in wannan ya laifi a masa hukunci. Ko wannan yana neman haƙƙinsa, a ƙi bashi haƙƙinsa. Saboda haka dole ne ya zamana akwai adalci a cikin wato hukunci ɗin. Kuma da mai ƙarfi da mara ƙarfi ya zama duk ɗaya a wurinka, da wanda yake da shugabanci da wanda bai da shugabanci, duk kowanne za ka sauke amanan da Allah ta'ala ya ɗora a sha'aninsa. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idukum bi. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana umurtan ku ku ba da wato wa'inda suka ba ku amana, ku riƙe musu amana, ku sauke wannan amana ɗin. Kuma yana umurtan ku ku yi hukunci a tsakaninku da adalci. Shi zalunci yana kawo kowane irin barna a bayan ƙasa. Zaluncin da shugabanni suke yi shine ya jawo cewa talakawa ba sa son su. Su kuma talakawan rashin bawa shugabannin haƙƙinsu shi yasa shugabannin suke jin haushin su, ba sa musu abin da ya dace. Saboda haka kowanne da matsalansa. Manzala sa ya ce khairu a'immatikum allazina tad'una lahum wa yad'una lakum wa tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Mafi alkhairin shugabanninku su ne wanda kuke son su suke son ku, ko kuke musu addu'a mai kyau suke muku addu'a mai kyau. Wa sharru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tad'una alaihim wa yad'una alaikum, ko wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Mafi sharrin shugabanni wanda kuke ki suke kin ku, kuke tsine musu su ma suke tsine muku. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma babu daga kafa a cikin harkan. Da zaran shugaba ya kuskure ko ɗan kaɗan ne, to an dinga tsine masa kenan. Kuma ɗan adam tara ne bai cika goma ba, kowa ajizi ne. Manzo sama ya ce za a yi shugabanni azzalumai masu son kansu a cikin al'umma, amma sai ya ce ku yi haƙuri, fasbiru hatta talqauni alal haud. Ku yi haƙuri sai kuma da ni a tafkina. Shine abin da zaka iya yi. Wa man ankara faqad salima, wa man salima faqad bari'a. So da haka idan kai inkari ka kubu abin nan ka kuɓuta, in baka jefa kanka ba ma ka kuɓuta. To saboda haka dole sai an hada da haƙuri, sai an hada da haƙuri. Kuma idan ba sa kan shiriya, mu roƙi Allah ta'ala ya shirye su. Amma in ka tsine musu, tsinuwan ta kama su, to sai su yi ta ba mu wahala kenan. Idan ka zage su, ka kushe su, kai menene, to ƙarshen ta fa wahalan za ta dawo kanka ne. Saboda haka sai sun nemi yadda za su rama, sai sun zalunce mu. Amma yi musu addu'a ta gari, Allah ya shirye su, ita ce babba. Ba wai in shugabanni sun yi abu ba za a faɗa ba ne, za a faɗa, amma dole a dinga tantancewa. Abin ya kai a yi magana ko bai kai ba. Sannan za ka iya zuwa wurin su ka gaya musu ko ba za ka iya ba. Sai na abun nan, Imam Ahmad yana cewa da ina da wata addu'a wanda na sani karɓaɓɓiya, da ba wanda zan yi wa ita sai shugabanni. Yace don in shugaba ya gyaru, to al'umma sun gyaru gaba ɗaya. Kafin sa Fudail bin Iyad ya faɗi wannan magana. Saboda haka a yanzu baka jin addu'o'i na Allah ya shirye shugabanni, sai dai tsinoyi, ai ta tsine musu. To saboda haka in bera tana da sata, daddawa ma tana da wari. To saboda haka kowa ya kama haƙƙinsa. Manzala suma ya ce za a yi shugabanni azzalumai. Sai sabai suka ce to ya me zaka umurce mu da shi? Yace ku ba su haƙƙinsu, ko kuma haƙƙinku ku nema a wajen Allah. Ba shi kenan ko ta ba. Amma idan kai baka ba shugaban haƙƙinsa ba, to an yi one one kenan. Ya hana ka wutar lantarki, ka je ka sayi janareto. Ba shi kenan ba, za a je lahira. Ya hana ka ruwan sha, ka tona bohol. Ya hana ka asibiti, akwai private inda ake biyan kuɗi. Sai ka kama sana'anka, kai ta addu'a Allah ya baka abin da zaka yi. Saboda haka shi yasa Najeriya zaka ga talakawa suna dagewa wajen sana'a, suna neman kuɗi. Wallahi akwai ƙasashen da gwamnati za ta cire hannu akan talakawan gaba ɗayan su lalacewa da su. Dan ba su iya sana'o'i ba. Saboda shugabannin su suna ɗaukar nauyin abincin su, abinci babu matsala galibi irin wannan.
To amma mu mun iya sana'a. Saboda haka idan shugabanni sun zama azzalumai, kai ka ba su haƙƙin su, ka nemi haƙƙin ka wajen Allah, ka roƙi Allah ya wadata ka, ya baka a yanda zaka iya. Shikenan ka gama da shi, yayi ta yin shirmensa, zai je tadda Allah subhanahu wataala. To amma in baka ba shi haƙƙinsa ba, shi ma bai baka ba, to menene wani haƙƙi kake da shi a kansa? In ka ce kana neman haƙƙinka, to shi ma yana neman haƙƙin, yana nema. Shi yasa a aqida ta Ahlus sunna ba a fito na fito da shugabanni. Alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah, fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala da'a. Wajibi ne ga mutum musulmi ya ji maganganun shugabanni kuma ya musu da'a matuƙar ba sabon Allah ba ne. Amma an san umurce ka da sabon Allah, to ba a biyayya wa kowane irin mutum akan sabon Allah. Wannan kan sai ka ce ba za ka yi ba. To kaga wannan shine abin da wato ainihin ya kamata. A cikin suratul Nahl Ubangiji ta ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umarni da adalci. To kai akan kanka ka kula kana adalci. Tsaka yanzu kowa kullukum ra'in ko kowa shugaba ne, kuma za a tambaye shugabanci. Yanzu kai shugaban gidanka ne, ya kake fama da iyalanka? Kana ba su haƙƙin su 100%? Kaga idan baka ba su, kai ma azzalumi ne, kai ba adali ba ne. Manzon sama ya ce al-muqsituna ala manabira min nurin an yamini an yamini rahmani wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. So da haka masu adalci suna kan mimbari ranar alkiyama, za a dora su kan mimbari a daga darajarsu. Su ne waɗanda suke adalci a hukuncinsu da iyalansu da abin da aka jibinta musu na shugabanci. To idan ka zama azzalumin iyalanka, to ya kake tunanin kuma shugaban ka ya maka adalci? Ko Allah ya sa wasu suna rayuwa a ƙarƙashin ka, kana da yaran gida, kai oga ne, to kana ba su haƙƙinsu yanda ya kamata ko zaluntan su kake yi? Idan kana zaluntan su, ya kake tunanin kuma shugaban ka zai baka haƙƙinka? Kaga sai ka sauƙi naka, ka kwatanta, to sai ka biyo bashi. Idan shugaban baka bashi haƙƙinsa ba na sauraronsa da Allah ta'ala ya ɗora maka da masa ɗa'a ba, to ta ya kake tunanin shi kuma zai kyautata maka? Kaga dole sai an samu wannan. Manzo sama na cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Baya tare da mu, inji manzo sama, wanda baya tausaya na ƙasa baya girmama na sama. Su shugabanni dole su tausaya wa talakawa, sai kuma talakawa dole su girmama shugabanninsu. Idan shugabannin suka zama banza a cikin al'umma, ba a ba su matsayinsu ba, to ta yaya za su tausaya wa talaka? Idan shugaba bai tausaya wa talaka ba, to ya talaka zai ga darajarsa da kimansa? Saboda haka sai ka ba wa ɗan uwanka haƙƙin, ka ba wa shugaba haƙƙi, sai ka nemi haƙƙinka, shi ma ya baka haƙƙinsa kafin ya nemi nasa. Shi yasa ko a gida yanzu idan mutum yana zaluntar matarsa, tun da tana girmama shi, tana masa ladabi, in yana mata faɗa tana kuka tana ba da haƙuri, idan ya zama azzalumi za ta fara bashi amsa, za ta iya masa tsawa ta masa tsaki, saboda yanzu duk kwarjininsa ya zube gaba ɗaya. Saboda duk wanda yake azzalumi bai ba wani haƙƙinsa ba, to bai da wani kwarjini kuma da kima. Saboda haka wajibi ne shugabanni su ba wa talakawa haƙƙinsu, su ma talakawan su ba wa shugabanni haƙoƙansu. To sannan sai amana, wanda mun yi bayani ta tun farko, cewa duk wani abun da za a yi na haƙƙi ko kuma na shugabanci, kowace juz'iyya akwai amana a cikinta. Allah ne ya ɗora maka amana. Duk abun da zai ya duba ya gani abun da ya cancanta ya yi ne na al'umma, sauran abun da ya shafi maslahan addininsu ko maslaha na rayuwansu. Wannan abun da kace kayin ka bashi haƙƙinsa, ka yi shi yadda ya kamata ko baka yi shi ba? Sannan haƙƙin guda nawa ka bayar, ka bayar duka ko wani ɓangare kake bayarwa? Duk abun da ya fi ƙarfin shugaba, Allah ta'ala bai zai tambaye shi akan wannan ba, don la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba za a ce irin rayuwar da ake a wasu ƙasashe masu arziki kai ma ƙasanka irin wannan rayuwar za a yi ba. Amma in akwai yanda za a yi a irin wannan rayuwar ta wadata, a ɗauke wa talakawa wahalar rayuwa, sai ba a yi ba, to Allah ta'ala zai tambayi wannan shugaban. Saboda dukiyan ƙasa ta al'umma ce gaba ɗaya, ba ta mutum ɗaya ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi shugabanci sai kuma ya zama bai riƙe amana na talakawansa ba, to Allah ya haramta masa wuta, ya haramta masa aljanna ranar alkiyama. Kuma ya ce Aba Zarri amana ce shugabanci, amma in baka riƙe ta da haƙƙinta ka ba da haƙƙin shugabancin ba, to ranar alkiyama kuma zai zama ƙasƙanci da nadama, zai walakanta shi shugaban.
Kuma zai nadaman me yasa ma yayi shugabanci. Shi yasa idan mutum aka ga ya zakale akan shugabanci, sai a ce a hana shi. Manzo sun ce inna la nuwalli hadha al-amra man talabahu aw sa'a ilayhi. La tas'al al-imarata fa innaka in sa'altaha wukilta ilayha wa in uditaha min ghairi mas'alatin wuffiqta. Karka roki shugabanci, in ka roƙa aka baka sai a barka da wayonka da dabaranka. In an baka ba tare da ka roƙa ba kuma sai Allah ta'ala ya taimake ka, o inta alaiha, sai a taimaka maka ita. So da haka in an roƙa, Sheikh Isa mai taimaka a cikin siyasa shari'a ya ce roƙan shugabanci sababi ne na makar a ba mutum shugabanci, kamar yadda ya zo a hadisi, ba za mu ba wanda ya roƙa ba ko yake ta ɗawainiya don a bashi. To amma abubuwa sun canja, sun canja. A yanzu in ka ce sai wanda ya zauna a gidansa aka zo aka nema yayi bai nema ba za ka zaɓa, to wa za ka zaɓa? Sai dai cikin wanda suka neman ka ga waye ya fi dama dama, waye ya kamata a yi. Akwai wayanda tabbas wasu ne suke neman su nema, ma wasu ba cancanta suke duba, maslaha ne na kansu. To cikin wanda suka nema akwai wani geji, wani hali da za a shiga wanda ya halatta a nema. Masu wanda ake son a ba shugabancin ba su cancanta ba, bai kamata wato su karɓa ba. To amma kai kuma kana da kafa'a, ka cancanci ka karɓa, za ka yi abin da ya kamata, to ka nemi a baka ɗin. Ijalni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Shi kayan maganar Annabi Yusuf. So da haka sai ka karɓa, domin idan baka karɓa ba kuma zalunci za a yi, ko za a taɓarɓarar da al'amuran musulmi ko addinin musulmi. To in ka karɓa ka taimake su ne. Amma ba a kai ga haka ba, in ka ga mutum yana gudu yana gudu, to in an bashi shine zai abu na daidai, shine zai abun da ya kamata. An ga ya dage ya dage, to galibi in ka bashi kansa ya sani, don akwai abin da yake buƙata, yake neman shugabanci din. To saboda haka amana ita ce babba. Sannan dole shugaba ya zama mai yi wa al'ummarsa nasiha da hidima. In mun ce nasiha, kalmar larabci ne, tana nufin iradatu jumlatil khair, ya nufi al'ummarsa da wani alkhairi na amfani. Yaya zai yi, me al'ummarsa suke buƙata, shikenan sai ya musu. Wace irin hidima suke buƙata, ya yi musu wannan hidima. Don an ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane shine mai musu hidima. Shi yasa idan shugaba zai riƙe shugabanci yadda ya kamata, zaka ga bai da ta zama, baya bacci isasshe, bai da kwanciyar hankali. Kai talaka kafi shi jin daɗi, saboda nauyin al'umma da yake kansa, yana so musu wannan alkhairi, yana so musu kaza, yana so musu wannan hidima. Abubuwa sun yawa. Ko ba shugabanci ba, idan kana cikin wata hidima na al'umma, wani lokacin za ga kanka ya ɗau zafi saboda kana son ka yi kaza, wannan ya kawo maka sulhu, wannan yana maka fatawa, kana da darasi a nan, akwai wata matsala an kawo maka ana son a warware ta, rikici tsakanin ma'aurata, tsakanin ɗa da uba. In abun ya maka yawa sai ka rasa inda za ka shiga. To idan shugaba zai sa hammin talakawansa a ransa, yana son ya biya musu bukatunsu, ya musu hidima, to za ka samu bai da kwanciyar hankali. Za ka samu kullum cikin hidima yake, bai da bacci isasshe. To haka ake buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, ya ce ma min amirin yali umural muslimina thumma la yajhadu lahum wa la yansahu lahum illa lam yadkhulil jannata ma'ahu. Babu wani shugaba da Allah zai bashi jibintan al'amuran musulmi, ya bashi shugabanci, sannan baya wahala saboda su, baya musu hidima, baya nemo wasu ci gaba a cikin al'umma na alkhairi, face bai zai shiga aljanna tare da su ba. Kullum tunaninka wani wasu abubuwa zaka kawo na ci gaban al'ummanka, wani hidima suke son ka masa, ka musu. To idan kana wannan zaka shiga aljanna tare da su, amma in babu wannan ko ba za ka shiga aljanna tare da su. To shugaban da zai zama shi maslahan kansa kawai ya sani, ba ruwansa da menene al'umma suke buƙata na alkhairin duniya da lahira, to shi wannan bai musu hidima ba kuma bai musu nasiha ba. So da dole sai ya zama damuwan al'umman shine a gabansa fiye da damuwan kansa. Ya sani cewa Allah ne ya jarrabe shi ya bashi wannan shugabancin, me al'umma na suke buƙata, wani irin hidima suke son na yi musu. Sai ka sha wahala domin al'ummanka, don talakawanka, sannan ka zama cikakken shugaba. Amma idan ya zama na baka shan wahala saboda su, baka damu da al'amuransu ba, baka shiga da fita, in wani abu ya faru ka fita ka zabura, ka je ka warware matsalan ka dawo, wannan shine shugaba. Don ana ba da kissan Sayyidina Umar ya zauna ne, duk yawo yake yi, mene damuwan talakawansa, Umar bin Abdul Aziz. Saboda haka dole sai shugaba ya zama wannan. Shi yasa za ga kullun cikin hidima wa al'umma yake.
Yana daga cikin gwamnonin arewa akwai wanda yake da irin wannan siffan. Za ga a tuna shi yau ya shiga nan, gobe ya shiga nan, wurare masu haɗari ma sai ka ga yana shiga. Domin me? Don hidima al'ummarsa ne. Duk abin da aka ce za a riba zai zo ya tsaya ya ga an raba shi yadda ya kamata. In ba haka ba, abin da ya shafi bukatunsu ma aka ce a zo a raba wani abu, wayanda aka wakiltan su za su cinye abu. Dole sai ka tsaya ka tabbatar da an raba wannan abu. Saboda haka wa'annan hidimomin wajibi ne a yi wa al'umma su. Sannan daga cikin hidimomin akwai abubuwan da ake buƙata yau da kullum. Akwai hanyoyi da ake bukatan a yi wa talakawa, kuma aljifun gwamnati za a yi, kuma dukiyan talakawan ne inda za su taka su wuce. Akwai ruwan sha, akwai abin da ya shafi abun nan wutar lantarki, asibitoci, da dukkan abin da talaka yake buƙata na more rayuwa. Haƙƙi ne akan shugaba matuƙar akwai dukiyan da za a yi wannan abun a yi wa talakawa. Idan ba a yi ba, Ubangiji ta'ala sai ya tambaye su, sai ya tambaye shi. Kuma idan ya bayar din ya tsaya ya ga an yi. Akwai shugabanni da suke ba da kwangiloli abin da zai amfani al'umma, amma saboda ba sa tsayawa su ga cewa an yi, sai a cinye wato kuɗin kuma ba a yi aikin ba. Ba a cinye kuɗin ba a yi aiki ba. Saboda haka dole sai ya tsaya ya tabbatar da cewa ana yin wannan aiki din. Shi yasa akwai gwamnoni da zaka samu in sun ba da aiki sai sun je sun tsaya sun duba. Ni na san cikin gwamnonin da suka gabata akwai wani gwamna da na sani, shi ba zata yake ana cikin aikin sai ya je. Ya je da mota shi kaɗai da direba kawai, ba ma mota mai alamar cewa gwamna ba ne, ya je ya zagaya ya duba aikin da ya bayar an yi ne ko ba a yi ba. Idan ya samu ana yin mara kyau ya ta kokkora ashar a wurin, to ashar ɗin dai a bar masa kayansa ba ci gaba. Amma kuma hakan ya sa ana tsoronsa. Za a yi abun ya ta kokkora ashar, wani don kaza kazansa zai zo ya wannan aiki, ina aikin nan har yanzu a nan ya tsaya, kuma ya ci nasara. To kaga dole shugaba ya tsaya duk abin da talaka yake buƙata na hidima, kai ba da umarni kuma ka tsaya ka tabbatar da cewa an yi. Idan ba haka ba ka ci amanan talakawanka, ba ka ba su haƙƙinsu ba. Don ka bar bara ka zo kana alfahari cewa ai na ce ai kaza ba ai ba ne. Ah, to me shugabancin? A sai baka da ƙarfin yin shugabancin kenan ka karɓa. Dole sai kana da amana, kana da ƙarfi, kana da kurjini a cikin al'ummanka, ba za su yi maka wasa ba. Duk wanda ka san azzalumi ne kar ka ba shi aiki. Idan an samu wannan to sai kaga talakawa suna moran abun da ake wato ainihin buƙata na ainihin wato walwala a cikin shugabanci. Amma in ba haka ba abubuwa za su dinga wato ainihin taɓarɓarewa ne. Sannan abu na gaba, ya zama na shugaba yana da sauƙin hali, yana tausasawa al'ummarsa, yana jin tausayin al'ummarsa. Don manzo sun ya ce ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wa ma kana al'unfu fi shay'in illa shanahu. Tausasawa ba zai kasance ba a cikin abu face ya masa ado. Ka bi abu a hankali ba, yana ainihin sa abu yayi kyau. Amma tsanantawa to yana ɓata lamari ne, tsanantawa yana ɓata lamari. Saboda haka kar mutum don Allah ba shi shugabanci ya zama mai kama karya a cikin al'ummarsa ko kuma ga al'ummarsa. Idan yayi haka azzalumin shugaba ne. Manzo sama ya ce inna sharrar ri'a'i al-hutama. Mafi sharrin masu shugabanci su ne masu kama karya. Asalin hutama wato su ne masu kiwo, masu kiwon dabbobi, sai a je a taro wannan dabban, a zo a taro wannan tan, su zo su yi karo, su zo su haɗu suna ta ture juna, kuma dole sai sun zo sun haɗu. Wannan ta jiwa wannan ciwo, wannan ta taka wannan. Manzon sama sai siffanta shugaba mai kama karya da mai kiwo mai tsanani wanda baya sassauta dabbobin sai ta dukansu. To kaga shugaba mai kama karya ba shugaba ne na gari ba. Saboda haka akwai shugabanci, akwai inda ya dace a yi tsanani, akwai kuma inda ya dace a yi sauƙi. Saboda haka sai ya zama mai sauƙin shine asali. Walau kunta fazzan fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Manzo Allah sallama ai shugaba ne. Allah ta'ala ya ce saboda rahaman da Allah ya yi maka sai ka zama mai taushi. Da kana da tsanani sai su watse su barka. To kar ya zama shugaba ba wanda ya isa ya zo wurinsa, ba bare saurari kowa ba. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba shugabanci ne mai kyau ba. Saboda haka sai ka zama mai tausasawa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi yayi addu'a kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisin Muslim, ya ce Allahumma man wuliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi wa man wuliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Ya Allah, dukkan wanda aka bawa shugabanci wato na al'ummata na wani abu, sannan sai yayi ya abun nan ya musu tsanani, Allah ka tsananta masa.
Idan kuma an ba duk wanda aka ba shugabanci na wani abu na al'umma ya sauƙaƙe musu, ya Allah ka sauƙaƙe masa. To kaga kenan manzo Allah bai zai yi wa al'umma sa mummunan wannan addu'a ba in ba haramun mutum yake aikata. To amma kai wani bai isa zo ya baka shawara ba, bai isa ma ba a zo a isa a kawo maka gyara ba, sai faɗa. Kai abin da kaga dama kawai shi kake a shugabancin ka, to ka kai azzalumi ne. Dole sai akwai tausasawa, dole sai akwai rahama a cikin shugabancinka, domin al'umma ne suka zaɓe ka, musamman irin yanzu da ake zaɓa. Lokacin da kake kamfen kana lallaɓin mutane, sai an ɗora ka kuma ka zo ka zama azzalumi. To shugabanci na musulunci ba haka ba ne. Akwai inda za a tsananta in kaga ana zalunci ko ana barna ko ana cutan talakawa, nan kai zafi, amma akwai wuraren da kuma za ka sassauta. Sannan daga cikin haƙƙi na talakawa akan shugabanni, dole ne shugaba wato ya ji buƙatun talakawa. Dole ya ji buƙatansu. Suna buƙatan kaza, muna ya tsaya saurare su kuma ya biya musu buƙata. Saboda manzala sama ya faɗa a cikin abun nan, a cikin akwai hadisi a cikin Sunan Tirmidhi da Abi Dawud daga Abu Maryam Al-Azdi, Allah ya yarda da shi. Yace wata ran ya shiga wajen Muawiya, sai ya ce masa, sai yake cewa Muawiya lokacin yana khalifa, ya ce na ji manzo Allah sama yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuri muslimina fatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajati wa khallati wa faqrihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ce na ji manzo sama yana cewa duk mutumin da Allah ta'ala ya bashi shugabanci sai ya tsaru ba ruwansa da bukatun talakawa, ba kai saka gan shi ba ma, ba ruwansa da bukatansu, to Allah zai tsare shi ga barin bukatarsa ranar alkiyama. Faja'ala Muawiyan rajulan fi hawaijin nas. Muawiya sai ya ce to bari tunda ni ba da lokaci sosai, bari ma in sa wani na musamman wanda zai jinga jimin bukatun talakawa nan. Kada ka in ka zo ka faɗa ya rubuta a zo a kawo masa shi kuma ya sign. To kaga bai zai yi a ce wai iya abin da shi shugaban ya tsara kawai shine zai yi ba, a'a, shi ma talaka yana da haƙƙi, yana da damuwa, ya je ya faɗi damuwansa. Bai da lafiya, yana buƙatan magani, ko za a masa aiki, ba inda zai samu kuɗi, babu abinci a gidansa. Dole sai akwai ɗan welfare. Sai na Umar yana iqda, yana ba da kuɗi ba tare da kana aikin komai ba. Saboda haka dole ka ji buƙatan mutane, ka ware wani lokaci. Akwai ƙasashen da suna da wannan tsarin, shi shugaban ƙasa zai ware wani lokaci ma na jin buƙatan talaka. Miskini in ya je zai iya zuwa ya ganshe, je faɗi buƙatansa. Amma in ka ce ba ruwanka da buƙatun, to ai wani abun baka san suna buƙatansa ba. Dole sai idan an zo an gaya maka, kuma buƙatar wani ba ita ne ta wani ba. Saboda haka dole sai ana alheri, sai shugaba yana alheri, a ba wannan, a ba wannan, menene buƙatansu, abin da zai gyara musu addinin su da rayuwansu. Idan an yi wannan, to shine an ba da wato ainihin haƙƙi. Sannan abu na ƙarshe shine dole ne shugaba ya samar wa talakawa zaman lafiya. Zaman lafiya wannan shine babban al'amari, abin da muke buƙata a yanzu. Kaga sauran bukatun zaka iya wa kanka, amma zaman lafiya sai shugaba ya tsaya. Zaka je kai sana'anka in ana zaune lafiya, ka dan kasa kayanka, ka je kai aikin ƙarfinka, ka zo ka sai abinci ka ci, baka da matsala. Amma in ba a zaune lafiya fa, baka isa ba. To kuma wannan haƙƙi ne na shugaba. Duk inda aka tada hankali shine zai tsaya, duk inda ake ta'addanci shi zai tsaya ya ga ya kauda wannan barnan, yayi iya ƙoƙarin sa, talakawa su taimaka da addu'a har a kauda wannan abun. Domin malamai sun ce innal amna ahna'ul aish, wato zaman lafiya shi yafi komi daɗi a rayuwa. Zaman lafiya shi yafi komi daɗi a rayuwa. In ba zaman lafiya babu daɗi. Yanzu wa'in ƙasa abin nan garuruwan da Boko Haram suka shiga suka tada su a garuruwan, akwai wanda da mai kuɗi ne a wannan garin, ya gudu ya bar dukiyarsa, yanzu ya zama talaka. Akwai sarakunan da suka yi ta gudu suna barin garuruwansu. Sai ka sake sabon gini, gidanka an ƙona, shagonka an ƙona, duk abin da kake da shi yanzu babu shi. To kaga ina zaman lafiya? Sallah baka isa ka fito ba, kana cikin gida. Addinin bai yiwuwa sai akwai zaman lafiya. To kaga zaman lafiya yana da muhimmanci a cikin al'umma. To shugabanni abin da za su tsaya a kansa yafi komi muhimmanci shine zaman lafiyan al'umma. Saboda addini bai zai tafi ba, rayuwar al'umma ba za ta tafi ba, dole sai akwai zaman lafiya. Kuma wannan abu ko shakka babu ana sakacinsa, duk da cewa akan yi iya ƙoƙari wani lokacin, duk da cewa kuma alhakin talakawa ko ɓarnan da talakawa suke da zunuban da talakawan suke zai iya jawo a kasa cimma abin da ake son a cimma na zaman lafiya. Domin wa ma asabakum min musibatin Fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Saboda haka duk masifan da ta same ku kuka jawo. Kuma talakawan su ne 'yan fashin, su ne 'yan kidnapping ɗin, su ne kuma wayanda suke sata, su suke dudda jinanen jama'a, su ne 'yan ta'adda a cikin al'umma. Ai ba shugabannin ba ne, ba shugaban da zai ɗauki bindiga tafi jeji ya ce zai kashe wani, zai ta'addanci. Yana ɓoye a gidansa da 'ya'yansa. To kenan a sai dole sai mun gyara halayenmu mu ma kafin a yi a mana maganin wa'annan azzalumai. Saboda haka muna son zaman lafiya, mu ma mu taimaka da addu'a akan Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya. Shugabanni su tsaya da dukkan dabarun da za su yi da kuma ikon da suke da shi tsakaninsu da Allah, ya zama zaman lafiyan ake nema, su tsare dukkan inda ya kamata a tsare domin kada a shigo ƙasan ko kada a shigo jihan a yi ta'addanci. Wannan wajibi ne a kansu. Idan sun yaka sun sauke wajibinsu. Tun a zamanin da, lokacin da ake tsoron kafurai za su shiga garin musulmi, ai ana ribaɗi, a je a sa mutane a iyakokin gari domin kada su shiga ko yanki kada su shiga. Har manzala sama ya faɗi falala mai yawa akai, yace ribatu yawmin fi sabilillahi khairu min ad-dunya wa ma alaiha. Ka tsare ainihin gari rana ɗaya ko yini ɗaya don Allah ya fi duniya da abin da ke cikinta. A wani hadisi na Muslim yace ribatu yawmin wa lailatin khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Ka je ka tsare gari yini da dare yafi kai azumin wata guda, kai qiyamul laili na wata guda, saboda muhimmancin wannan. To yanzu za a zo a ce ana son a yi tsaro, sai a samu motan jami'an tsaron ba ta da mai ko ba su da makamai, su 'yan ta'addan sun fi su makamai, kuma gwamnati za ta iya saya, 'yan ta'addan sun fi su makamai. To wani lokacin kuma ta'addancin da muke fama da shi a ƙasar nan, ƙasashen waje ne suke taimakawa 'yan ta'addan ta inda ba ma tamani. Su suke taimakon su a ba su makaman da suka fi ƙarfin ma na gwamnati, a rasa yadda za a yi da su, ana kai musu abinci, ana kai musu daloli kuɗaɗe, ana kai musu makamai a je a inda suke a daji. In ba haka ba da yunwa kawai da za ta ƙarisa su. To shi yasa lokacin duk ƙoƙarin kuma sai kaga abun ana gazawa. To amma idan aka yi dai iya abun da za a yi, aka bar wa Allah ta'ala, aka ci gaba da addu'a, sai kaga Ubangiji ta'ala ya kawo wa wato ainihin mutane sauƙi. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mu da tsarewansa, Ubangiji ta'ala kuma ya gyara mana shugabanninmu, kuma ya gyara mana talakawa, su ba shugabanni haƙƙinsu, kuma shugabanni su ba talakawa haƙƙinsu. Shugabannin da za su zo muna musu addu'a, Ubangiji ta'ala ya riko da hannayensu, Allah ya sa su yi abin da ya kamata, kuma Allah ya sa su fi waɗanda suka gabace su tsayuwa akan haƙƙin talakawa da yin abin da ya dace. Allah ya riko da hannunsu. Muna godiya a bisa karrama mu da aka yi, aka gayyato mu mu zo mu yi wannan kalman, musamman shi babban malaminmu Professor Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi. Lokacin da ya kira ni ya ce yana gayyata na zuwa Sokoto na zo ne huɗubar Juma'a da karatu, ban yi wani ja ba saboda matsayinsa a wurina. Na ce babu damuwa, dan zo, na bar dukkan abun da wato ainihin nake yi, tare da cewa da yawa za a neme ni a wasu wuraren kuma in ta bada wato ainihin uzuri, saboda hidimomi karantar wanda ake yi irin wanda malam yake a gida, wato suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, ba za ka so ka dinga katse ainihin karantar wanda kake a masallatai ba. To amma abu irin wannan muhimmi kuma kamar shi matsayinsa a wajenmu ya ce ka zo ka yi abu, to ba za ka yi wani ja ba insha Allah, saboda mun sani alkhairi ne, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ladan wannan abun. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. To, Bahaushe ya ce laifin daɗi, ni dai ban so a tsaya ba. Amma shi MC ne ya rubuta takarda, ya rubuta lokaci, na ɗan riƙe ta. Aka yi ta tafiya can dai na ce to, yanzu dai bari in bi umarni. Saboda komai yana da ƙa'ida da lokaci. Muna godiya a karmakalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya sanya waɗannan kalmomi da ka faɗa suka shiga kunnuwanmu, suka kuma ratsa zukatanmu, su zamo abin aiwatarwa da aiki a gare mu. Sannan Allah ya sa saƙon ya isa ga dukkan waɗanda suke da alhakin su ji, Allah ya sa ya yi amfani. Allah ta'ala na ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Iyakan naka kai ƙoƙari kai wa'azi, amma Allah da kansa ne yake isar da saƙon kuma ya shigar da shi inda ya so. To Allah ya taimake mu, zamani muke wanda yanzu kana magana yanzu a nan masallacin Sahaba a wata unguwa a garin Sokoto, amma magana da muke a wasu ƙasashe ana kallon mu yanzu haka. Sannan kuma ta hanyar tashoshin da muke da suna addini, musamman tashar Sunna TV, Karatu zai isa ga kowa da kowa, ga kuma social media handles da muke da su daban-daban. Sunna TV, in Allah so za mu sanar da lokutan da za a sa wannan karatu da zaran sun samu ikon harba shi. Allah mu ɗauke sarki ya saka malam da alkhairi. Ni ba zan so in wani ta'aliki akan muƙalar ba, abin da aka nemi in shugabanci zaman, ma'ana yi moderation, in ba mai gabatar da muƙala shi dama, in ba kuma waɗanda aka nemo su musamman domin su yi fashin baki. Da ɗana ne da ƙanina. Ɗana shine wanda ke dama da ni, Profesa Mukhtar Umar Bunza, kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kebbi, wanda yake barin gado a yanzu. Za ka yana cikin waɗanda wa'azin ya shafe su ta wata fuska. Kwana 3 suka rage a karon kala, kuma ga weekend, ba sai ya za a yi ba. Mala ya taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske a jihar Kebbi wajen ganin cewa an bunƙasa ilimi, da ganin ma an zaɓo irinsu an sanya ga wuri, ka san gyara ake nema. Muna fata abin da kuka yi Allah maɗaukin sarki ya karɓa, kuma kada Allah ya haramta muku irin wannan damammaki a nan gaba. Ƙanina kuma shine Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda shine shugaban tsangayar ilimin Larabci da addinin Musulunci a jami'ar jihar Sokoto. Mukami ne babba, Allah maɗaukin sarki ya kai shi da ƙananan shekaru, wanda na tabbata wanda sun girme shi da shekaru 15, 20 a jami'a ba su kai gare shi ba. Zaɓi ne na Ubangiji, wanda kuma yana da alaƙa da himma ta mutum da jajircewarsa da ƙoƙarinsa da ganin cewa ya isa ya kawo ci gaba. Shi ma muna roƙon Allah ɗauke sarki masa jagora. Kasancewar shi malam ya baro Kebbi makare, bai iso da wuri ba, muna kamar rabin muhadara ya kubce masa. Don haka don ya ƙara jin abin da muhadarar ta ƙunsa kafin ya nasa fashin baki, bari mu fara bari Dr. Jabir ya gabatar da nasa taliki, tun da shi ne ya tarar da tun farkon muhadarar da shi aka fara. A karon kala zaman ka za ka yi nan, shi zai zauna ka wannan kujerar.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barin fara da jinjinawa da godiya ga Sheikh Abubakar Muktar Yola da ya taso ya bar Yola Adamawa. Na san yadda yake riƙe a Yola. In ka gan shi a Yola da ɗalibai suna biya ta ko ina ana karatu wannan majalisi da wancan majalisi, ka san cewa dalilin da yasa ya ce baya son ya bar Yola kenan. Saboda alaƙa ta ƙwarai da tsakaninmu ɗaya ni iya daurewa, Allah ɗaya sa abin da a bisa kaina ni iya daurewa saboda mutuntawa da girmamawa da tsakaninmu, na ga ya kamata in halarci wannan zaman. Don shi nake tahowa ma a nan gaba gaba, saboda na san yadda nake ji, ba ni so in taho ina angaje ko kuma wani abu da ya kama da haka. Muhadarar dai ba muhadara bace mai buƙatar ta'aliki, kusan ya taɓa duk abin da ya kamata a taɓo, kuma ya faɗi duk abin da ya kamata a faɗa. Kuma Professor Bunza da zai zo, Professor haɗaɗɗe ne wajen magana, musamman abin da ya shafi shugabanci. Ba experience ɗaya gare ba na zama commissioner, professor ne a university wanda ya ga jiya ya ga yau. Ya yi dean na faculty a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University, ya shiga ya fita, ya rubuta ya karanta. Don haka fa'idar da za ku samu ta abin da ya shafi haƙoƙan shugaba, haƙoƙan talakawa akan shugaba, musamman a aikace za ta yi yawa. Don haka ni ba tsawaitawa zan yi ba. Abinda kawai zan ce shine cikin abinda malam ya faɗa, ya kawo abinda Abu Nu'aym ya a cikin Hilya daga Fudail bin Iyad, cewa ya ce law alimtu anna li da'watan mustajabatan la sayyartuha li dhi sultan. Da na san ina da addu'a ɗaya wadda za a ce ka roƙa a karɓa, da na yi ma shugaba ita. Wannan nassi ne da ake yawan karantawa, ake ƙarancin aiki da shi. Yanzu ga wasu gwamnatota sun yi sun gama, ya ce maka tsakaninka da Allah so nawa ka tashi cikin ƙiyamun laili ka yi musu addu'ar jagoranci, ko so nawa ne ya kai yawan so nawa ka fito cikin Facebook, so nawa ka fito gaban jama'a, so nawa ka fito cikin bisa mimbari, so nawa ka fito wajen karatu, wajen caccakar su, kila bai kai ba. Mi an ka wajabta ma, abinda aka wajabta ma ka yi musu addu'a.
Saboda hadisin Tamimun Dari da ke cikin Sahih Muslim, addinun nasiha, qulna liman, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina. Kasancewar nasiha nan cikin abin da ya kunsa akwai addu'a da ya wajaba mu yi musu. To in ka yi ifradi a baya, huɗubar da malam yayi yau akan tuba ne, sharuɗan tuba kuma annadamu ala ma fata wan niyyatu ala alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya lahu min umrihi. Yanzu ga wata gwamnati za ta kafu, za a rantsar da wata gwamnati ran 29 ga wannan watan, ran Litinin, a jihohi daban-daban da matakin tarayya. Ya wajaba gare ka ka san addini ne yi ma shugaba addu'a. Don haka a sallarka, a wajajen da ka san ana karɓar addu'a, ba wai dole sai a bisa mimbari ko a wajen karatu ko a Facebook da ake jin ka ba. Zai yi in ka yi a bayyane, mota kake so ko kasiya, ko kujerar Makka kake so a baka, ko kuɗi kake so a baka. Wata in ka yi a bayyane zai yi tana taɓa ikhlasinka, ko wani kake so ka samu baƙin ciki wanda ba ɗan fatin ku ba, ko wani abu da ya kama da haka. Amma tsakaninka da Allah, ka tashi da daddare ka dinga addu'a, wannan sabon gwamnan jihar Sokoto da aka zaɓa, Allah ka kama hannu ne, Allah ka saddada shi, Allah ka yi mai muwafaka, Allah ka datar da shi, Allah ka tilasta mai yi ma jama'ar jihar Sokoto adalci, Allah ka hana mai yi ma jama'ar jihar Sokoto zalunci. In ka yi haka, wannan shine ibada, wannan shine tsakaninka da Allah. Ya san ka bai san ka ba, ya baka bai baka ba, shi ka zaɓa ba shi ka zaɓa ba, kowa ka zaɓa, yanzu ga wanda Allah ya zaɓa, sai ka ajiye shi, sai ka kama wannan kai mai addu'a. Shugaban ƙasar Najeriya, kila ko Hausa bai ji, don haka ko ka zo wajen karatu ko bisa mimbari kai mai addu'a, bai ba sa abin da ka faɗi ba. To amma a bisa mimbarin da wurin karatun da cikin sallar dare da duk inda ka sa ana karɓa addu'a, ka ce ya Allah ga Bola Ahmad Tinubu, ya Allah, Allah ka kama hannun shi, Allah ga ƙasar nan Najeriya da ka danƙa mai, ya Allah ka taimake shi wajen tafiyar da lamuran. Wannan ibada ce wadda ake samun lada. Don haka kana iya ganin cewa wani abu ne in ka yi a fili, yana iya kasancewa siyasa ne, yana iya kasancewa kwaɗai ne, amma shi ma ba dole ba ne. Ibada akwai wadda ake so a yi, wadda ba a yin ta a ɓoye. Yanzu duk da ka so ka ɓoye don ikhlasi, kana kiran sallar azhar a ɓoye kai da cikin ɗaki, kaga ba zai yi ba ai. Sai ka zo azama microphone ka ɗaga ka yi. Don haka ko a bayyane ka yi, ni abin da nake so mu canza mindset ɗinmu game da wa shugabanni addu'a. Idan wani ya ji ana wa shugabanni addu'a, sai ya tsammanin fada ake, sai ya tsammanin wani abu ake so. A'a, ibada ce wadda ake yi. Wata ran Malik Abdallah ya taɓa zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Huzaifi, limamin Madina, sanannen dattijo masani Alkur'ani da tauhidi, huɗubar gaba ɗaya juya shi yake wa. Kasan cikin huɗuba cewa kai ayyuhan nas, cewa shi kuma cewa ya kai ya waliyal ahad, ya yana ta kiran sunanai, yana ta kira kamar ya manta da kowa, kamar shi ɗaya kewa. Saboda me? Saboda can Fudail bin Iyad a cikin abin da ya zo cikin Hilya da aka tambayi, wai don mi in kana da addu'a guda da aka ce kai a karɓa zaka wa sarki ba zaka wa? Yace in ya gyaru mutane da yawa za su gyaru ƙasa ne, idan kuma ya lalace mutane da yawa za su lalace. Ni kuma in ni gyaru ba dole mutane da yawa su gyaru ba. Shi yanzu Huzaifi ya fahimci cewa shugaban nan in ka yi mai addu'a to ka yi ma al'umma addu'a ne. Yanzu misali matsala ta hijab, matsala ta hijab, ya fahimci idan Malik Abdallah ya fahimci cewa hijabi dole ne, da ya ce a sa hijabi dole kowace mata za ta sa hijabi a Saudiya. Amma in kai ka fahimci hijabi wajibi ne, ko mata kanin ka baka matsa ma, ya ce malam me mai haɗin ka da matata, ka cika dagunta kana cewa su ta sa hijabi, kallon ta kake kenan, ko matan makwabcinka ko kanwarka ma ba dole ba ne ka iya tilasta mata. To amma in sarki ya gyaru, in shugaba ya gyaru, in gwamnan Sokoto ya gyaru, Sokoto da yawa mutane za su gyaru. In shugaban ƙasar Najeriya ya gyaru, da yawa shugaban ƙasar mutanen Najeriya za su gyaru. Wannan bi gabdin nazar wani party kai, wani party kai supporting, wa ka jefa ma ƙuri'a, amma wa Allah ya ɗora ma shugabanci, wa Allah ya ɗora ma jagoranci, wannan shi ya kamata ka dage, wannan shi ya kamata ka yi ma addu'a. Na yi aiki da wasu manya-manyan malamai a shekarar 2004, manya-manyan malamai ne na Saudi Arabia, aka ɗauko su domin su dinga wa mutane wa'azi lokacin aikin hajji, suna amsa fatawa. Wannan ya samu asali tun lokacin sahabbai. Zaka ga Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, mun san hadisi na farko a cikin Sahih Muslim irin haka ne, cewa su zo hajji daga Iraki suna buƙatar wani za su tambaya akan alƙadar, ya kawo wannan hadisin. Mun san athar da ya zo daga Abdullahi bin Abbas da yawa. An al'adance a aza manya-manyan malamai Sai a zo a yi fatawa inda suke. Don haka sai aka ɗauko manyan-manyan malamai aka aza mu, kuma aka ɗauko mu domin mu fassara musu. In wani ya zo da Hausa yana tambaya, ni ban isa an same tambaya ba, amma ina iya fassara mai, in tambayi babban malami, babban malami ya faɗi, ni kuma in fassara mai. Da muka je hajji, bayan jifar jamra, su ya tsaya gefe yana ta addu'a, Allah ka shiryar da waliyul amri, Allah ka shiryar mai da bitana saliha. Yana ta yi, sai ka ce waliyul amri na gabanai. Amma me yasa yake haka? Saboda ya san ibada ce, saboda ya san abu ne wanda in yayi yana samun lada, ya san ya sauke haƙƙi ne da aga shugaba. To da yawa muna ta neman haƙoƙanmu, mu ba mu kula da mu ba da namu haƙƙi. Don haka daga yanzu, inda gaske muke a ƙiyamun laili, inda gaske muke a duk abin da muke na ibada, abin da muke na addu'a a ɓoye, wanda Allah zai sa su je hajji, wanda Allah zai sa su je umra, wanda zai azumi Alhamis da Litinin, wanda zai addu'a tsakanin magariba da isha, tsakanin kiran sallah da iqama, ya daga hannu yayi addu'a ga sabbin gwamnoni da sabon shugaban ƙasa da aka zaɓa. Wai in kai mai addu'a ya lalace, mi zaka samu? Wai in ya lalace, wace fa'ida zaka samu? Gwargwadon yadda lalace, gwargwadon yadda zaka samu lalata kai ma. Shu ƙasashen Turai da mutane da shugabanninsu suke da istiƙama ta zahiri ga lamuran duniya, al'amuran duniyarsu sun daidaito. Amma kamar yadda malam ya faɗi, wajibi na farko na shugaba shine addini. A ƙasashen Turai da yake shugabannin sam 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 ba su damu da addini ba, yanzu ƙasashen Turai sam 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 babu mai addini, kowanne iri ne kawai. Yanzu mafi yawa saboda su shugabannin kawai materialist ne, kawai abin da suka kula duniya. To amma duniya kuma an yi ta hakikinta, an same ta. Saboda me? Saboda suna da wannan gyaruwar. Kai ma in kawwana ku gyaru addu'a, suka gyaru addinance, suka gyaru al'adance, suka gyaru a abubuwan yau da kullum, to zaka samu ƙasa ta samu ci gaba. Wannan kuma bigaddin nazar da cewa wai don ka yi a baka ko ka don shi, ka yi musu addu'a, ka yi ma ciyaman ɗin lokacin gama ɗin ku addu'a, ka yi ma sarkin musulmi addu'a, ka yi ma sarakunan da suke bin shi addu'a. Addu'an me kake? Allah ya shirya su. Ba addu'a kake Allah ya sa su bani wani abu ba, Allah ya sa da rabona, Allah ya sa daga 2023 zuwa 2027, Allah ya sa da rabona, Allah ya sa ba irin wannan addu'a ba. Kai musu addu'ar su gyaru, kuma a bayan su Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ayyukan mu, Allah ya datar da shugabannin nan namu. Wayannan mutanen da za a baiwa rantsuwa ran Litinin, Allah ya sa ka su yi ta kafara. Kasan babu ta kafara sai dai gamus ko? Allah ya sa ka da su yi gamus. Allah ka ja hannunsu ka aza su ga abin da kake so ka yarda da su shi. Allah ka sa duk abin da yake adalci gare mu da gare su, Allah ka kwato mu, Allah ka sa su yi. Duk abin da yake zalunci, Allah ka hana su yi. Allah ka ba su mataimaka na kusa da su, masu gaya musu gaskiya, masu tsayawa tare da su, su ba su shawara ta gari. Duk mai wata niyya ta cutar da al'umma na jihar Sokoto ko na Najeriya ko na wata jiha cikin waɗannan gwamnonin, Allah ka nisantar da shi da wannan shugaban. Duk ƙoƙarin da ya yi ko wajen wannan shugaba ya kawo, in dai bai da niyyar ƙwarai, to Allah ka nisantar da shi. Allah kada ka bashi ikon azartar da mugun tunani nai. Allah ka ba mu ikon dagewa da yi musu addu'a da dagewa da yi musu nasiha. Wa fi hadhal qadari kifaya, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da abin da muka je. Masu wannan aikin, wannan tana ita da nisa? Ko iyaka tsawon ta kenan? Wato ai shikenan, haka ma ta yi. Tsaya tsaya, bari a ci shi kai a samu matsala. Kawo da shi. Bismillah.
Kamar zai faɗi wani abu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Da yake na san babana Professor Mansur ya gabatar da uzurina, ko da yake ba mu yi magana da wuri ba sai kusan bayan ƙarfe 8. Na so a ce kafin a fara na iso, amma sai ya zan gwamnan Kebbi bai baro Abuja da wuri ba, bai isko mu saboda ya ƙaddamar da gidajen da ya yi 500, so kuma bai dace in baro ba kafin ya zo. To ko da ya zo kuma kusan ƙarfe 8 muna ƙarewa dai sai na taso. Dala sai a yi haƙuri akan wannan. Na saurari alhamdulillahi abinda Allah ya sauwaƙe in saurara cikin karatun da aka yi mana, musamman na malaminmu wanda yake amfanar da mu duk da yake yana nesa, amma dai Allah ya ƙaddari abubuwan da Allah ya hore na al'amuran sadarwa sun kusantar da mu da shi ƙwarai da gaske, wanda yake kusan kowa ma ya san shi da yaro da babba. So wannan muna ƙara fata da kuma roƙo ga Allah ya ƙara taimaka masa, ya kare masa mutuncinsa, ya kare masa imaninsa, ya kare masa zuriyarsa. Waɗannan malamai namu da suke nan gida, musamman Professor Mansur da ainihin mataimakinsa Dr. Jabir, mu a nan ba abin da za mu ce sai dai mu yi musu addu'a, saboda wanda ya san Sokoto da ya santa yanzu, to ya san akwai bambanci na jagoranci na addini, na gwargwadon hali, na dubin maslaha da kuma isa ga inda ya kamata a isa saboda a yi ma addini hidima kuma a kawo masa abin da ya kamata a ce an samu. Ina zaton da yawa daga cikin jihohin Najeriya suna ƙyashi, suna fatan samun irin abin da Allah ya sa muka samu ta hannun waɗannan bayinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa musu kuma ya ƙara yi mana jagora baki ɗaya. Matsalar shugabanci, ban taɓa sanin abin da yake damar da ni da ya kai wannan matsala ba. Kuma ga ɗan nawa tunani, matsalar da akwai Najeriya kan matsalar shugabanci, ban zaton akwai ƙasa guda a duniya da akwai shi ba. Ba ni zaton muna da na biyu. In dai ka shiga Asia, duk ƙasar da za ka yi analyzing ɗinta ta alaƙar shugabanninta da al'ummarsu, ba ni zaton akwai irin Najeriya. In ka shiga Turai gaba ɗayanta, ka zagaye ta, ka dubi alaƙar shugabanninsu da waɗanda suka shugabanta, babu irin Najeriya. The same thing in ka tafi ƙila a ce Latin America ko Canada, ko kuma ka je wajen America. Ni ga ɗan nawa survey, a matsayina ɗalibin tarihi, abinda na fahimta, akwai wani abin da ya same mu. Akwai wani abin da ya same mu, kuma ni abin da nake zato wannan abin sabo ne, ba da shi ake tun asali ba. Saboda inda shi ake tun asali, da gwamnatoci da sarakunanmu da daulolin da aka samu nan na cikin tarihi da sun rushe. Ina ganin wani cuta ne sabo. In mutum ya tafi Misira misali, ko ba ma lokacin Mubarak ba, ko a yanzu lokacin Sisi da aka cewa akwai ɗan wani ‘yanci, saha ga wanda ar ɗan ƙasa ko faɗin sunan shugabansa baya yi. Ikraman li ra'is, ra'is. Nijar wagga tamu nan in ka shiga, alaƙa su da shugabansu yana da bambanci. Sannan in yau aka ce gashi za a yi jagoranci, ana son a yi zaɓe a kawo na ƙwarai, to sai ka zo ka dubi ina na ƙwaran.
Mutum nawa za su iya ba na ƙwarai ƙuri'a? Abin da yasa na faɗi haka, malam ya ce na baro ofis na kwamishina. Ai na baro ofis na kwamishina kusan tun bara. Tun da aka kira ni nan Usman Danfodiyo University, na je Kebbi, na zama kwamishina ƙarshen 2017. Muna kawowa kusan ƙarshen bara, kamar yadda na faɗa masa shi Professor Mansur. Sai gwamnan Kebbi ya ce, kai, ina ganin me zai hana ka zo ka yi haƙuri, da ka yi mana haƙuri ka yi kwamishina, ka zo ka ƙara yin haƙuri, na sai maka fom na House of Reps. Ka zo yadda ka yi nan in ga ka ɗan ƙara gaba can shi ma ka yi. Mafi yawancin waɗanda muka faɗa su masu addinin ne. Mafi yawancin waɗanda ba su yadda a tahi ba masu addinin ne. Kuma sun san ba don, kuma sun san ba a cutar da addini. Amma ga tsari irin na yadda muka dubi shugabanci, da yadda muka fahimce shi, da yadda muka ainihin fahimce shi a nan, wanda duka kawo maka amfani na aljihunka shi annaka. Wanda duk bai kawo amfanin da zai zo na aljihunka mafi yawa, in na faɗi wannan zaka ga ai na ba da shi general term, to majority su sun ka ɓata yawan. Sai ka isko kaɗan nan ne, kaɗan kuma ƙwarai, waɗanda za su iya hitowa su tsaya, su je su yawata su biɗo maka mutane. Sannan in sun ka dawo su yi tsaye, su yi tsaye a ce sai an kai ka saboda ana ɗan maha addini ya ci nasara. Ko su sa abinsu, ko su nemo waɗansu su sa. Amma in ka zo ga yadda tsarinmu yake, sai ka isko da wanda ƙila an limame, da wanda ƙila an mai wa'azi, da ƙila wanda a ɗan banga, da ƙila wanda a sarkin gargajiya, da wanda aka za, da wanda aka za, da duk da wanda kuke met ɗinku ajin ku guda. Kowa tsaye zai yi ka kawo. Ina za ka samo? Ba sai akwai abin satan ba? Ai ba duk ofis aka samu abin sata ba. Ba duk wani kwamishina ka iya sata ba. So, abin da ni fahimta, muna da aiki, musamman mu musulmai. Saboda waɗanda ba mu ba sun gwada, sun nuna nasu da addininsu suka son ya kai, kuma sun yi duk dabarar da su yi, abin da a gare su suka sa, suka cimma abin da sai ko sun samu sarko sun dai biya buƙatar addininsu. Mu ko fa, wannan in ka ɗauki wannan janibi, abin da za ka faɗi, mu dai shaidannu muke. Shaidannu muke cikin ban kashe ba, cikin sai gwamna ya samo ya ɗebo ya bani, na san na kashe miliyan 50. Ka dubi matsayata ta professor, ina zan sami kuɗi? To yanzu wanda zai ɗauki cewa ƙila ma ɗan shekara 30 ɗin da na yi a university, da offices ɗin da kamar yadda malam ya ce Allah ya ƙaddari aka bani a university, kuma alhamdulillah ba a ji kunya ba. Da kuma inda aka bani Kebbi, alhamdulillah ba a ji kunya ba, wannan shi yasa aka ƙara wannan. To muka ƙi gane cewa kila a samo iri na irin wani, irin wani a haɗo su, su tafi. Kila za su tare ma wannan al'umma wata kafa. Amma abin da yake gaba a kawo. So wannan ina ganin wani darasi ne wanda yake babba, wanda kila yanzu lokaci bai isan mu. Amma abin da zan so in rufe da shi shine maganar da Dr. Jabir ya yi na cewa muna buƙatar mindset, change of mindset. Ina ganin wannan ya zama lalura ma. Saboda ga abin da na fahimce mu, ɗan abin da za ka iya yi kaɗan, ba mu fahimci me opposition ba. Akwai abin da zai jawo ma ƙasa alkhairi, Zai kawo ma al'umma ci gaba. Da ɗan fatin can da ɗan fatin can da wanda bai da fati, inda abin zai amfani da ƙasa na, kowa haɗuwa zai saboda a cin masa. Haka nan mun ka gani America. John McCain ɗan Republican ne, Obama ɗan Democrat na, amma haɗewa suka yi in abin da ya zo na national interest. Wannan na ɗauko daga sama in ɗan ba da misali kafin mu sauko daga ƙasa. A nan irin namu tsari, duk alkhairin da wannan ya yi ɗan PDP na bai yi ba. Duk alkhairin da wannan ya yi in ɗan APC na bai yi ba. Ko da ko abin da ɗan fatin ka zai ya zo da shi zai rusa ƙasa, ya yi ma daidai. Ko da na abin da wancan shi ko zai ɗaga ƙasar ta zama ita ce tafi kowace ƙasa a duniya, shi ko bai maka ba. To kaga dole sai mun bambance tsakanin ci gaban al'umma da ci gaban ƙasa da kishin ƙasa da party differences. Gadan gadaban suke. Ko da mutum yana da ajanda mai kyau, in ka so ba sai ka zaɓe shi ba in baka ga dama ba. Amma abin da ya zo na ƙwarai wanda zai taimaka ma ƙasa da ci gabanta, shi ko ga wanda a ɗan ƙasa mai hankali ba ko mai addini ba fa, shi ko wajibi na ganin shi ya tsayu saboda ƙasar ta ci gaba. Malam ya ce muna buƙatar mindset. Hadisin nan da kun ji ya rufe da shi, ina ganin ya kamata malamanmu mu koma yin huɗubobi a kansa. Saboda bisa kuskure yau in malam ya ce Allah shi taimaki gwamna, nan cikin sahun nan sai mun tsine masa kahin ma mu ji hujjarsa. Ni dalili an saye shi. Amma in ya tashi ya tsine ma gwamna albarkacin yawwa ba shi tsoro, sai a yi Allahu Akbar. Wannan muna da fahimta karkatacciya. Son wanda ake jagorancinka. Na yi 'yan watanni Jamus. Sai ka zauna ka je ka yi yawo, ka zagaya cikin masu kasuwanci, ka zagaya cikin 'yan technical, ka zagaya cikin 'yan boko, ka yi wata kwana 30 baka ji mutum guda ya haɗi ko sunan shugaban ƙasa, bai damu da shugaban ƙasa, bai kusan ku akwai shi ba. Abinda an nashi shi nashi nauyin da an ka azamai shi ya dame shi, ba abinda wancan yake ba. Mu ko na abinda ya dame mu nauyin shugaban ƙasa, mu ko namu babu ruwan mu, ko ba mu ba daidai muke. Mutum nawa ba su zuwa aiki? Mutum nawa an suka amsa albashin ƙarya? Mutum nawa aka haɗa baki da su a yi kwangilar ƙarya da abin da ba a yi ba a biya su inda su za a ba sun yarda? Kai. Wallahi muna da aiki. Saboda haka abin da nake fahimta a nan zan kammala. Muna da buƙatar mindset na gyara. Ni bisa ƙaddarar da Allah ya azamin yau shekara 21 su ba sa gashi nan suka azamin nauyin zama dean na postgraduate school na Usman Danfodio University. A lokacin muna da hiye da wanda yake gaba da digiri na ɗaya fiye da 4,000 zuwa 5,000. Suka ɗauke ni ina ɗan shekara 30 da wani abu suka ɗora wurin. Kuma cikin hikima irin wadda suka gani suka yi dubara, wani lokaci suka ɗauke suka ƙisa mini kowa, suka bani takarda akan obasiya. Tun wannan lokaci nake duba, nake ganin ina tausan wanda aka ba lalurar jagoranci na ko'ina. Abin da ke a kanmu shine da zarar ka zama shugaba ka zama nama. Da zarar kana ƙasa duk laihinka lahiya lau kake, ɗan aljanna kake, ba kai laihi ba. Alhali ko kowane mu sai an tsaisan masa da hisabi da abin da Allah zai tambaye shi. Malam ya ambata mana cewa shugaba ya yi ƙoƙarin yin welfare. Wanda aka yi ma welfare nan zai amshi welfare nan ya ɓoye ta cikin gida, hito waje ɓaci wanda ya mai welfare.
Daga 2016 zuwa ƙarshen Buhari, waɗanda aka ba N-Power sun fi miliyan nawa? Tsakani da Allah, 30,000 kowane wata. Wani lokaci sai an game a yi wata 3 saboda a ba mutum 90,000 saboda ya wani abu. Kuma ba a biɗan komi. An ka zo an ka ba da interventions ga sunan da dama, sai ka isko wani ya karɓi 500,000, 700,000, wanda bai da naira 50,000. Hinoce su. Da an zo an fara magana sai shi fara ɓaci, wallahi ba a yi komi ba. Don Allah ku yi haƙuri. Wato, mu dai kawai, wato muna da fa aiki. Muna da aiki. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta muna. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya shirye da mu, Allah ya sanya alkhairi da albarka ga ainihin rayuwarmu da al'amuranmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fatar dukkanmu dai mun samu ƙarin haske, mun samu kuma ƙarin tarbiyya game da yadda ya kamata mu canza tunaninmu game da sha'anin shugabanci. Tun farawan malam ya yi bayanin shugabanci nauyi ne, kuma shugabanci amana ce mai hatsari, wadda in mutum bai yi hankali ba yanzu yanzu tana kai shi wuta. To haka mu ma talaka mun ji cewa akwai nauyi bisa kanmu, wanda in ba mu sauke ba game da shugabanni, mu ma yana iya kai mu wuta. Ko muna iya goge duk zunubai da laifukan da suka yi muna ta hanyar cin zarafinsu da cin mutuncinsu da muke yi ga harsunanmu. Don haka lokaci ne na malamai su gyara tarbiyyar mabiya. A rage gwada ma mutane cewa shugaba hadaf ne, abin jifa ne, kawai a fashe haushi a kansa. A koma akan ya za a yi mu haɗu shugaba ya gyaru, ta hanyar addu'o'i, ta hanyar nasihohi, ta hanyar planning. Akwai abin da in muka tsara shi, muka inganta shi, muka kyautata shi, shugabanni za su hau bisa gare shi. Yanzu dai fatar da muke yi, wannan sauyin da Allah ta'ala ya kawo, wannan juyi na lokaci, Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Da zuwa cikin huɗuban Juma'a na faɗi cewa babban darasin da ya kamata mu ɗauka ga mulkin Buhari da ya gabata shine cewa ba mai yi sai Allah. Duk wanda aka sa hope, duk wanda aka sa fata, duk wanda ake neman gyara, duk wanda ake tsammanin sa, an sa ga Baba Buhari. Sannan mutum ya iya bakinsa. Shi kansa Baba Buhari ya yi kalaman da yanzu da su ake ɗaure shi. Sadda yake ɗaga taliya ya ce, "Nawa wannan take?" Ya faɗi ya fashe da kuka. Da yau da taliya, da shinkafa, da tumatur, da komai ba abin ne. Saboda me? Inna Allah huwal musa'ir, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma kamar yadda Prof ya faɗi, an yi welfare iri-iri. Amma dai ni na faɗi a can baya, a gani na an yi ta ne ba muhallinta ba. Shi ne asalin magana. Da 6,000 6,000 baka warware matsalar miliyan 200. Haka da 20,000 20,000, ka ko da 50,000 50,000, ko da miliyan guda guda baka iya ba. Abinda za ka yi kai mutane hanyar da za su nemi na kansu. Yanzu an ce matatan mai gaba ɗaya dala biliyan 10, biliyan 16 ko? Dala biliyan 16 Dangote ya samar da matatar da duniya babu irinta. So nawa gwamnati na fidda irin waɗannan kuɗi, bata gyara komai ba. Da yau da za a gyara harkar fetur, za a rage raɗaɗin, za a rage marasa aiki, da za a samar da wuta. Wata rana mai alfarma sarkin musulmi ya ba mu labarin sanda yana aiki a Pakistan, Iran da Saudi Arabia lokacin da yana soja. Lokacin shi kuma Kwankwaso yana ministan defense na Najeriya. Sai ya tafi Iran. To sai wutar Tehran ta bashi shawa. Sai ce yana so ya gano yadda take. Shi kuma sarkin musulmi a matsayinsa na coordinator na Najeriya a wannan yankin, sai sa aka nemi minista na power na Iran ya ce ya je ya kai su su gani. Aka suka ga komai sola ne. Suka ce wannan first phase ne. In aka gama, jihohi wajen shida na ƙasar Iran gaba ɗaya za su sha wannan wutar lafiya lau 24 hours. Sai ce to nawa aka kashe?
Ana faɗin kuɗin sai Kwankwaso kan baki ya rufe bakin sai ce wallahi Najeriya mutum guda ke sata su. Mutum guda. Saboda ba su da wani yawa. To in ka ji wani project a duniya irin su Burju Khalifa da makamantansu, ka ji kuɗin sai ga Najeriya ana fidda irinsu. Sai ka ji an ranto kashi 100 ɗinsu ba a san inda suka yi ba. To ma'ana ita ce in kana son ka magance talauci, magance rashin aikin yi, magance zaman banza, yi yadda kowa sai ya nemi abin yi. Inganta wutar lantarki ɗaya misali, sai masana'antu su tashi, ko? Wannan kuɗin da aka rarraba kaɗan kaɗan, ranto su aka yi, kuma interest ke kansu, kuma shekaru masu ɗimbin yawa za a yi ana biya. Yawan interest ɗin ya sa yanzu kashi 9 cikin 10 na abin da gwamnatin Najeriya ke kashewa ga interest, ga sabin interest da ke basukan da aka ciyo, kashi 9 cikin 10 na arzikinmu wajen biyan interest yake. Kaga nan gaba bayi za mu zama kenan. Saboda haka an yi kuskuren hanya. Ni da abin da ke cewa babban darasi shine kan mu sake liƙa zuciyarmu ga kowa sai Allah. Allah shi kaɗai ne mai gyarawa. Sannan mu yi iya ƙoƙarinmu in duk lokacin da za a zaɓe mu zaɓi wanda muke kyauta ma zato, amma mu roƙi Allah ya miƙar da shi, mu roƙi Allah ya sa ya kama hanya. Da yawa akan nemi wuta maƙera ba a same ta ba, sai a same ta ina? Masaƙa. Wata rana ma gidan ruwa ma za a samu ta. Saboda haka da wanda kake fata ko kake tsammanin zai iya, da wanda baka tsammani, rake shi da addu'a, sai Allah ta'ala ya daidaita shi, sai a samu ci gaba. Muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya sa wannan mulki na shekara 4 da attafe ya zama mai sanyi ga talaka, mai rahama ga al'umma, mai samar da ci gaba, mai kauce maɓarna, mai kawo gyara. Ban sani ba MC, akwai abin da ya rage? In kana da wasu sanarwoyi sai ka yi, sai mu sallami mutane saboda dare yana yi. Muna ƙara jijjira da godiya ga 'yan uwa da suka yi tattaki, musamman shi Sheikh Dr. Abubakar Mukhtar Yola da ya hawo jirgi har guda kashi-kashi domin ya iso nan, kuma haka zai sake komawa, da ɗana Professor Mukhtar Umar Bunza wanda shi ma ya tattaki daga jihar Kebbi domin wannan fa'ida, kuma na tabbata mun fa'idantu. Mu musu addu'a gaba ɗaya, Allah ya bayar da su lafiya, kuma mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa dukkan yayin malaman namu da alheri. Abubuwan da muka yi kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kar a manta, gobe da safe a wannan masallaci ƙarfe 10 za mu kasance tare da manyan malaman tun daga shi Profesa Muhammad Musa Ibrahim da Sheikh Abubakar Itan Yola tare da iyalanmu insha Allah ƙarfe 10 safe. Don haka kada a yi rowa kai ka saurara su saurara ba, ai ƙoƙari a kawo iyalai ƙarfe 10 na safe. Da daddare kuma bayan sallar isha'i za mu kasance tare da Sheikh Abubakar Madera, shugaban majalisar malamai ta JIBWIS Jos, wanda zai kasance tare da mu a cikin maudu'i take riko da sunna da kuma matsayinsa a rayuwar musulmi, da Sheikh Idris Garba da kuma su Malam Bakir Gurba da su da Mutaka Ali. Allah ya kai mu gobe lafiya.
Amin.
Haka sauran sanarwar insha Allah sai bayan mahaɗu gobe Allah ya sauka.